أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ‘Yan uwa da ke tare da mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na majalisin malamai, wanda gidan talabijin na DITV da kuma Alheri Radio ke kawo muku a kowace ranar Alhamis a kuma daidai irin wannan lokaci. Kuma shirin majalisin malamai shiri ne wanda Alhaji Dr. Yahuza ya ke ɗaukar nauyin gabatar da shi daga aljihunsa, wanda da mu da ku masu kallo da saurare muke haɗuwa wajen yi masa addu'ar alsaka mu da alkhairi. Kuma kamar kullum, wannan shiri na majalisin malamai yana ƙoƙarin gayyato mana malumanmu domin su zo su ilmantar da mu, su faɗakar da mu, su tunatar da mu abin da muka manta, su kuma sanar da mu abin da mu sani ba wanda ya shafi addinin mu na musulunci da ma rayuwa baki ɗaya. Don haka a yau ma kamar kullum, Allah cikin ikonsa da yardarsa da kuma rahamarsa, Allah ya azurta mu da ɗaya daga cikin malumanmu waɗanda suke zaune a wajen garin Kaduna, wato a Sheikh Dr. Mansur Ibrahim Sokoto. Akramakallahu, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
An zo lafiya? Ya hanya, malam?
Alhamdulillah.
To alhamdulillah, a masu kallon mu da sauraron mu, kun ga Dr. Mansur Ibrahim Sokoto, waɗanda kuma ke biye da mu a rediyo sun ji muryar malam. Malam shine wanda zai mana karatu a wannan majalisi namu na yau 27 ga watan Rajab, hijira ta manzon tsira annabi rahama sallallahu alaihi wa sallam 1437, wanda ya zo daidai da 5 ga watan 5 a kalanda ta miladiya 2016. Kuma insha Allah ta'ala malam zai mana karatu ne kan maudu'in da ya shafi darajar da Allah ya yi ma ɗan adam a mahangar shari'a. Ɗan adam da Allah ya halitta ya bambanta shi da dabba. Akwai bambancin da kowa zai iya gani wanda ke tsakanin ɗan adam da kuma dabba. Amma akwai wasu bambance-bambance waɗanda Allah ya ma ɗan adam ya kuma fifita shi da dabba da sauran halittu. Kuma darajoji ne waɗanda mu kanmu 'yan adam ba mu gama sanin waɗannan darajoji ba. Don haka a cikin wannan darasi namu insha Allahu malam zai karantar da mu wane ne ɗan adam, menene kuma darajarsa amma a mahanga ta shari'a, yaya musulmi ya kamata ya kalli ɗan adam, yaya kuma wanda ba musulmi ba yake kallon ɗan adam. Wannan shine maudu'in da malam zai mana insha Allah ta'ala. Fatan mu Allah ta'ala muke roƙo ya ma malam jagoranci a cikin wannan maudu'i da zai mana karatu daga farkon sa har zuwa lokacin da zai tsaya. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به الأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Amma ba da yan uwa wayanda ke tare da mu a daidai wannan lokaci, masu jin mu da kuma kallon mu, muna muku barka da wannan lokaci kuma muna muku gaisuwar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda dan uwa Malam Abdulrahman ya magana, za mu tattauna mas'alan dan adam da darajar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi a wannan duniya, da matsayi na ɗaukaka da fifiko da Allah ta'ala ya bashi akan sauran halittu, da kuma yadda addinin musulunci ke kallon ɗan adam, da kuma a wani irin suke da shari'a musulunci ta sanya shi, waɗansu abubuwa ne suka bambanta ɗan adam da wanda ba shi ba, kuma wace irin kima ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi a wannan duniya, kuma wace ɗaukaka zai samu a ranar alkiyama. Babu shakka ya kamata mu godiya ga Allah da ya yi mu mutane, ya yi mu ɗan adam. Yace yan adam na nufin jikokin annabi Adam, wanda shine asalin halittar mu gaba ɗaya.
Na'am.
A wannan duniyar gaba ɗaya da muke rayuwa a cikinta, ana yi ɗan adam shine shugaba, ɗan adam shine shugaba. Da shi kaɗai Allah yake magana, shi Allah yake aiko mu saƙonni, shi Allah yake aiko mu manzanni, shi Allah yake saukar mu littattafai, shi Allah yake bawa umarni ka yi kaza ka bar kaza. A taƙaice shi kaɗai ne wanda Allah ya bar shi a martaba ta ya isa yi magana da Allah, ya isa ya saurari maganar Allah, ya isa ya zartar da hukuncin Allah. Ya tabaraka wa ta'ala cikin suratul Isra aya ta 70 yake bayyana mana darajar ɗan adam. Da wala qad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Haƙiƙa mun darajanta ɗan adam, wala qad karramna, mun darajanta, mun mutunta, mun ɗaukaka, mun kyautata bani adam. Wato tun daga halittar mu Allah ya kyautata mu, tun daga halittar mu Allah ya bambanta mu da sauran halittu. In ka kalli sauran halittu, kamar da Allah ta'ala yake cewa minhum man yamshi ala batni, wasu jan jan ciki suke yi, wa minhum man yamshi ala rijlaini, mu kenan masu tafiya a kafa biyu, wa minhum man yamshi ala arba, wasu kan kafa huɗu suke tafiya. To in ka duba da mai jan ciki da mai tafiya kan kafa huɗu, kowanne fuskar sa kasa take. Kai kwaɗa adam kai kaɗai ne tsaye, fuskar ka tana sama. To wanne ne fi daraja kenan?
Ɗan adam.
Dan adam, saboda wannan ɗaukaka da Allah ba shi. Shi ne Allah ya ce wala qad karramna bani adam, mun darajanta bil adama, wa hamalnahum fil barri wal bahri, mun ɗauke su a tudu, mun ɗauke su a teku.
Na'am.
Dan adam shi ne wanda yake iya rayuwa biyu, ya rayuwa akan tudu, ya rayuwa akan teku, kuma ya yi rayuwa akan a cikin sarari.
Na'am.
Idan dabba tana rayuwa cikin teku, kai kuma ɗan adam sai ka hau jirgi ka rayu cikin teku ka yi tafiya. Idan tsuntsaye suna cira sama, kai ma kuma sai ka hau abin hawa ka keta sararin samaniya iya inda Allah ya baka yi.
Na'am.
Allah ce wa razaqnahum min at-tayyibat. Yan adam mun ba su abin jin daɗi, mun ba su hanyoyin ni'ima. Duk cikin halittun duniya wane ne yake share wuri, ya shirya foundation, ya gina gida, ya sa kayan alatu? Akwai ta halitta da ke wannan banda ɗan adam?
Sai ɗan adam.
Eh, akwai masu yin gidaje babu shakka. Ka san zanzaro?
Na'am.
Zaro zaro ake ce ko zanzaro ko?
Zanzaro.
Ka san idan ka shiga daji kana ganin wasu gidaje na laka da ake cewa wai aljanu suka gina ma abin nan wa'in halittu shuri ko?
Na'am. Shuri kenan.
Ta irin wani kaga gidaje ne, amma irin namu na 'yan adam. Wane ne cikin halittu yake wato sadarwa da junan shi? Yanzu ga munan a studio na DITV da Alheri Radio, kuma al'ummomi masu yawa suna can suna sauraron. Wata halitta take da irin wannan? To shi ne Allah ce wa razaqnahum min at-tayyibat, mun hore musu ababen jin daɗi, kayan alatu.
Na'am.
Tun kafin ɗan adam ya kai ga gano lantarki, tun kafin ɗan adam ya kai ga fasa atom, tun kafin ɗan adam ya fara kera jirgin sama, babu irin nemomin duniya da ba a yi ba. Ababen hawa, wuraren shiga, ababen more rayuwa da jin daɗi, noma da kiyo da 'ya'yan itatuwa, abin da sauran halittu ba sa yi.
Na'am.
Idan yanzu akuya ta zo ƙarƙashin iccen loda, ƙasar loda? To wani icce ne akuya take ci, take cin 'ya'yansa misali?
Za su itatuwa da yawa.
To itatuwa da yawa. Don ta zo ƙarƙashin iccen ya za ta yi? Za ta zauna ta jira lokacin da Allah ya kaɗa iska 'Ya'yan suka faɗo suka ci, ta ci ba haka ba?
Na'am.
Amma ɗan adam kowane irin ice ya san yadda zai masa.
Na'am.
Zaka iya, in baka iya hawa ma, zaka ɗaukan dutse ka kaɗa masa, sai sako maka 'ya'yan. To kaga a taƙaice babu wata halitta a duniya wadda Allah ya hore mata hanyoyin jin daɗi kamar yadda maɗaukakin sarki ya hore mana. Saboda haka tuntuni mun keta sararin samaniya, mun shiga mun yi abin da muke so, mun kutsa cikin teku mun yi abin da muke so, mun haƙa ƙasa, mun tona fetur, mun ɗebo tagulla, mun ɗibi zinari, mun yi wannan, mun yi wancan, mun sarrafa komai a duniya, muna jin daɗi. Sai Allah ce faddalnahum ala kasirin mimman khalaqna tafdila. Mun fifita ƴan adam akan da yawa daga cikin waɗanda muka halitta daga cikin halittunmu, mun fifita su kuma tafdilan, fifita wanda a zahiri kuma bayyane.
Na'am.
In muna son mu san darajar ɗan adam, mu kalli Alƙur'ani. Ya ishe mu kawai cewa mutum a sura ta ƙarshe cikin Alƙur'ani, wadda da ita ake rufe bangon Alƙur'ani, duk da gajarcinta, amma so biyar Allah ya kama sunan mutum a cikinta. Qul a'udhu bi rabbin nas, mutane kenan ko, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswas al-khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, min aljinnati wan nas.
Na'am.
Maimaita sunan mutum me yake nunawa? Matsayinsa da darajarsa a wurin Ubangiji. To kamar yadda muka ce, dan adam tun daga halitta ya bambanta da sauran halittu, kuma Allah ta'ala ya fayyace wannan magana cikin Alkur'ani a wurare da yawa. Za mu kawo su daga cikin Alkur'ani da suke bayyana mana irin tsarin ƙira halitta kyakkyawa ta falala da daraja da Allah ya mana, duk mu gode ma Allah, duk mu san matsayin mu a gurin Allah. Allah ya ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Haƙiƙa mun halitta ɗan adam a fasali mafi kyau, ahsan. Fasalin ɗan adam ya fi na kowa kyau. Kuma Allah ya hore mana yin ado, ya hore mana sutura, ya hore mana yadda za mu ƙara ƙawata kanmu. Duk cikin halittun mu kaɗai muke yin wannan.
Na'am.
Tabaraka wa ta'ala ya ce wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Ubangiji ya halicce ku, ya fito da ku daga cikunan iyayenku a lokacin ba ku san komai ba. Ko da za a halicci ɗan adam kuka kawai ya sani. In murna yake kuka yake, in bakin ciki yake kuka yake, in ya jiwa kuka yake, in cin naka ta cije shi ma kuka yake. Ko ba haka ba?
Na'am.
In ya samu kadaici, ya duba bai ji kowa kusa da shi ba, kuma kuka yake. Allah ya ce wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata. Allah ya baku wato abubuwa guda uku da za su taimake ku, da ji da gani da zuciya. Waɗannan da su ne ɗan adam yake koyon duk abin da yake koyo a duniya. Allah ce la'allakum tashkurun, domin ana son kai godiya. Wannan a suratul Nahl ke. A suratul Ghafir Allah ta'ala ya ce Allahu alladhi ja'ala lakum al-arda qararan was-samaa'a bina'an wa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa razaqakum min at-tayyibat dhalikum Allahu rabbukum fatabarakallahu rabbul alamin. Allah shine wanda ya sanya muku ƙasa ta zama wurin tabbata, nan kuke gini, nan kuke kwanciya, nan kuke noma, nan kuke neman arziki, nan kuke rayuwa a kanta. Was-sama'a bina'an, ya sanya sama ta zama rufi, sai dai ku kalla daga nesa. Kuma daga can ne kuke samun hasken rana, daga can ne kuke samun hasken wata, daga can ne kuke hangen taurari, daga can ne ruwan sama ke sauko muku. Wa sawwarakum fa ahsana suwarakum. Ubangiji yayi hoton ku, ya suranta ku, ya kyautata suranta ku.
Na'am.
Wannan shine mahallin shahid cikin ayar, cewa Allah ta'ala ya yi mu da halitta kyakkyawa. Duk abin da aka ce ka canza na jikin adam ba ka iya canza shi.
Na'am.
In ce ka canza ma kunnuwa wuri, ba za ka iya ba.
Na'am.
Ka suranta ɗan adam da wasu kunnuwa ba nan inda kunnuwan ka suke, mawala ba ina za ka kai su?
Lallai kam.
A cikin bakin mutum an fito da wasu haƙora farare kyawawa, in aka cire su ɗan adam zai yi muni. Yasa in ya tsufa sai ka ga kyawun ya tafi yasa, ko ba haka ba?
Na'am. Na'am.
To inda an ce a yi wani abu daban ban da haƙoran, ya za ka yi su? Dubi yatsunka yadda Allah ta'ala ya tsara su. Kai haka duk halittarka, wani wuri nama ya fi yawa, wani wuri ƙashi gashi a fili, wani wuri jijiyoyi, in ka dafa kan kashi kuma daban yake, wani wuri gashi yake fita, wani wuri gashi baya fita.
Sannan kuma tafiya kake yi miƙe. Afa man yamshi mukibban ala wajhi ahda amma yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Ka haɗa dabba mai daddafa ƙasa da kai ɗan adam da kike tafiya ƙememe kana ɗaga hanci, ba ɗaya kuke ba. Tabaraka wa ta'ala ya ce fatabarakallahu wa razaqakum min at-tayyibat. Ubangiji ya ba ku arziki na ababen jin daɗi da more rayuwa. Zalikum Allahu rabbukum, wannan shine ubangijinku. Fa tabarakallahu rabbul alamin. Lalle albarkatun Ubangiji sun yawaita, shine ubangijin talikai. A ɗaya ayar Allah tabaraka ta'ala ce allazi ahsana kulla shay'in khalaqa. Allah shine wanda ya kyautata komai wanda ya halitta shi, abin da Allah ya halitta ba daidai ba. Sai ce wa ba da a khalqal insani min tin, sai ya fara halitta dan adam daga yumbu, daga laka, daga ƙasa. Thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Sannan sai ya mayar da dangin dan adam, zuriyar adam suna fitowa ne daga digon ruwa wulakantacce. Thumma sawwahu, sannan sai Ubangiji ya daidaita shi. Wa nafakha fihi min ruhi, ya busa masa daga cikin ruhinsa. Wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida, sannan ya sanya muku ji da gani da zukata. Qalilan ma tashkurun, duk da haka kaɗan ne kuke gode ma Allah. Abinda muke son mu ce, babbar karramawar da Allah ya ma ɗan adam ita ce sigar jikinsa, surarsa, halittarsa. Ba wata halitta da Allah yake kyau kamar ɗan adam. Abu na biyu, sai Allah ta'ala ya mai da shi shugaba, ya hore masa duk abin da ke cikin halitta a matsayin nasa ne. Wannan shi yasa yake iya tona ƙasa ya ɗebo ruwa. Kaga Allah ta'ala ya gafarta ma wata karuwa albarkacin ta ji kan wani bawansa. Wani bawa ne, kasantaccen bawa ne, shine kare. Ta gan shi yana fidda harshensa yana kokin yunwa, yana kishirwa, gashi a bakin rijiya bai ɗebo. Ita da yake ɗan adam ce mai basira mai hankali, sai ta cire kallabinta, ta kwance mayafinta, sai ko kuma ta cire safarta, ta kwance mayafinta, sai ta ɗora safan nan ga mayafin, sai ta zura, in ta ɗauko ba abin, ba wasaki, ba guga, ba abin ɗiban ruwan, sai ta buɗe bakinsa ta matsa masa safan nan ya sha ruwa saboda tausayi. Sai Allah ya ce wannan ba za ta fi bawa na hali, ba za ta fi ni tausayin bawa ba, don haka ni ma na ji kanta na gafarta mata. A shahid a nan shine kare da ya zo baki rijiya ga yana kallo bai sai da zai ba. Haka duk sauran dabbobi, haka duk sauran halittu, ba zai iya tsunduma cikin rijiyar ba. To ina zan sai ya haƙa rijiya? Amma kaga kai ɗan adam sai ka haƙa rijiya ka fito da ruwa, ka yi gida ka fito da tagulla, ka shiga teku ka ɗebo arziki, ka kama kifaye, ka kama dabba komin girman ta ka yanka ta. Yanzu dibi duk girman giwa da zaki da damisa da waye-waye, sai ka tarar ɗan adam ya yi dabaru ya kamo su ya sa su a keji ya rufe. Shi ke kamo su abinci sanda ya ga dama, ko ba haka ba? To shine ma'anar cewa Allah ta'ala ya sanya halittu a ƙarƙashinsa. Wannan ma bayani ya zo wurare da cikin Alƙur'ani. A surat Ibrahim Allah tabaraka ta'ala ya ce Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Allah shine wanda ya halicci sammai da ƙasa, ya saukar da ruwa daga sama, kuma ya fitar da ababen ci. Fa akhraja bihi minas samarat, ya fidda 'ya'yan itace, ya fidda abin jin daɗi, abinci, rizqan lakum, zai zan arziki gare ku. Wa sakhara lakum al-fulk, sannan Allah shi ya hore muku jiragen ruwa. Ya tajre fil bahri bi amri, domin jiragen nan su yi ta tafiya akan tekuna da umarnin Allah. Sai kaga jirgi guda ya ɗauko abin da dubban mutane za su amfana da shi. Ya ba ɗauko dubban mutane. Jirgi ɗaya sai ɗauko mutum 3,000, 5,000, sannan ya ɗauko kayan su na sana'a da wata ƙasa zuwa wata ƙasa ya keta teku. Dutse in ka jefa shi a teku zai dutse, amma ga jirgin ɗauke da su lafiya lau ya tsallaka daga ganga zuwa ganga. Allah tabaraka ta'ala ya ce wa sakhara lakum al-anhar. Allah kuma shine hore muku koramu. Inda a ce ba inda ruwa ke taruwa za a yi samun matsala. Sannan ce wa sakhara lakum ash-shamsa wal qamar. Allah ya hore muku rana, ya hore muku wata. Wannan ku ga haske da rana, wannan ku ga haske da daddare, wannan ku dan ji dumi-dumi da rana. Ku yi amfani da ta hanyoyi daban-daban. Da ɗan ya ci gaba ma Hasken rana sai zan wani babban source na arziki. Ana ɗiban wutar lantarki da shi, ana gasa abubuwa, amfaninsa yana da yawa. Kuma an gano cewa ɗan adam bai iya rayuwa gaba ɗin ya zamanto sanadarin hasken rana bai kai gare shi duka duka. Rayuwarsa ba za ta inganta ba, ba za ta zama nagartacciya mai daɗi ba.
Na'am.
Allah ya ce wa sakhara lakum al-laila wan nahar. Allah ya hore muku dare, ya hore muku wuni. Da dare ku huta, da lokacin wuni kuma ku nemi abinci. Wannan lokaci na hayaniya, wannan lokaci na natsuwa. Da duk duniya ta zama rana ce babu dare, da za a sha wuya. Da duniya ta zama dare ce zalla kuma, da za a ci wuya. Wa atakum min kulli ma sa'altum. Sannan duk abin da kuke so Allah ya ba ku, abin da kuke roƙo. Saboda ba abin da muke roƙo ga Allah na jin daɗi na ni'ima wanda bai ba mu ba.
Na'am.
Sai ce in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Idan kun yi ƙoƙarin ku kirgi ni'imomin Allah ba ku iya ba. Innal insana la zalumun kaffar. Hakika dan adam mai yawan zalunci ne, mai yawan kafirci. To idan kana so ka taƙaice magana, to ka karanta abin da Allah ya ce a suratul Baqara: huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Allah shine wanda ya halitta duk abin da a cikin ƙasa jami'an gaba ɗaya, sai ce lakum, saboda ku.
Na'am.
Da wannan ayar malamai fuqaha suka ce duk abin da yake duniya na ɗan adam ne. Ba wani abin da aka haramta masa sai wanda nafsi ya zo cewa banda wannan.
Na'am.
Haka duk dabbobi, duk halittu, ita ƙasar kanta, tekuna, duk abin da yake bisa doron ƙasa naka ne kai ɗan adam. Duk yadda zaka sarrafa shi an baka iko.
Na'am.
Shi yasa musulmi nagartacce shine wanda zai sanya zai sarrafa duniyarsa ta yi kyau. Musulmi na da kenan. Idan musulmi ne yanzu ce makwanci ne, jira yake a ƙera ƙasashen waje ya sa kuɗi ya siyo.
Na'am.
Ko ba haka ba? Idan ma yana da arziki a ƙasarsa, ƙasar waje zai ɗauko wanda zai fito da arzikin, sai a yi raba daidai, sannan kuɗin kuma sai ɗauka ya kuma kai ƙasar waje ya so abin jin daɗi. A suratul Jasiya bayanin ya faɗaɗa fiye da wannan na Bakara. A suratul Bakara Allah ya ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi ko jami'an. A suratul Jasiya sai Allah ya ce wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Allah ya hore muku abin da ke samme da wanda ke ƙasa gaba ɗaya daga wurinsa ne. Wanda ya nuna kenan Qur'ani yana nuni da cewa za a kai lokacin da ɗan zai rinka amfani da sararin samaniya. Zai rinka shiga sama yana amfana da ita. Yanzu kaga da tauraron ɗan adam muke watsa waɗannan shirye-shirye. A da ɗan adam bai iya shiga sarari bale ya nasa tauraro. Tauraro Ubangiji ne kawai ke kallo daga nesa. To ɗan adam yana da nasa tauraro wanda zai rinka ɗaukar labarai da bayanai yana yaɗawa. Da su ne muke wayan nan ta MTN da sauransu. Da su ne muke abin nan yaɗa shiraruwan rediyo. Da su ne muke yaɗa shiraruwan talabijin da sauransu da sauransu.
To kenan kan masalla wannan yana nuna cewa nan gaba za a iya samun 'yan adam da za su riƙa zama a sararin samaniya?
Ai ko yanzu ma ana samu, ba wai zama na karayu ba. Ubangiji ya shirya wannan ƙwallon ƙasa da muke kansa shine wanda ya daidai da ɗabi'ar mu da yanayin mu.
Na'am.
Tsakanin tazar da muke da ita tsakanin mu da rana, inda za ta ƙara ragewa zafin zai mana yawa.
Na'am.
Inda za ta ƙara ja baya sanyi zai mana yawa. Saboda kana da kake raya ba kana iya kai ziyara kai kwanuka ko watanni ka dawo.
Na'am.
Kana iya zuwa wajen Jupiter misali.
Na'am.
Ka gane? Kana iya zuwa cikin wata ka yi wani bincike ka dawo.
A cikinsa.
Eh, amma za ka je da guzurinka ne iri-iri. Duk da iskar da kake shaƙa nan kake kawai kake shaƙa. Saboda haka za ka yi guzurin iya abin da kake buƙata, sai ka tafi da shi can kai ta shaƙa har ka dawo.
Ta can ba ta shaƙu ba?
Ba irin taka bace.
Na'am.
Kowace duniya da irin halittar da maɗaukakin sarki mata.
Na'am.
Kuma duniyoyin da ke akwai fa biliyoyi ne. Sun fi ƙarfin yadda ɗan adam ba yake iya wasaftawa. Kenan duk wanda ya dawo yana bauta ma wasu halittu, to kwakwalwarsa ta taɓu, ya tashi daga fitrar da Allah ya halicce shi. Allah ya kaka ɗada matsayin kai ne shugaban duniya, da ranar, da watan, da dabbobin, da komai ƙarƙashin ikon kai ka yadda kake so. Sai ka dawo kana duka masanuwa ka ne mata sujuda. Ka dawo kana gaida rana a matsayin Ubangiji. Kan an ce baya kenan. Kai ne shugaban waɗannan khadimanka ne yanzu Allah.
Na'am.
Sakhara lakum Allah ya ce.
An hore masu.
An hore maka su.
To abin da aka hore ma sai ka dawo ka mai da shi Ubangijinka. Kaga ai an samu naƙasu da tunani.
Na'am. Na'am.
To ba wai halittun da suke nan ƙasa da dabbobi da tsuntsaye da sauran halittu ba su kaɗai ba, duk da mala'iku Allah ta'ala ya gwada musu ɗan adam ne mai gidan.
Na'am.
Adamun da kansa ne Allah ta'ala ce, wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu. Allah ya ce ka faɗa ma mutane lokacin da muka ce ma mala'iku ku gaida Adamu. Waye babba kenan? Waye mai gida?
Adam.
Wanda ake gaidawa.
Na'am.
Allah ya ce su masa sajada a matsayin girmamawa da gaisuwa a gare shi, kuma gaba ɗaya suka karɓa suka yi sujada illa Iblis.
Na'am.
Sai Iblis ɗin lisu shi ne ci shi ba zai yi ba. Kuma Iblis da kansa ya yi ikirari cewa wannan sa su yi sajada da aka yi fa to darajantawa ne ga ɗan adam. Allah ta'ala ce qala ara'aitaka hadha alladhi karramta alayya la in akhartani la ahtanikanna dhurriyyatahu illa qalila. Qala ara'aitaka, wato shi dan babu maras ladabi maras kunya irin sa. Ubangiji ga ara'aitaka, ka ganka ka gani, hadha alladhi karramta alayya, wannan da ka girmama shi ka bashi daraja a kaina.
Mm.
Kaga kenan shedan ya yarda cewa sajadar da aka ce da shi da mala'iku duk su yi ma annabi Adam darajar ta Adam ne a kansu.
Mm.
To don me Allah ta'ala ya darajar ta Adam? Don me Allah ya ɗaukaka shi? Don ya bashi wani abin da ya fifita shi da shi akan sauran halittu. Lokacin da Allah ya ba da labarin zai ɗan Adam tun bai shi ba ya faɗi. Allah ya ce wa 'allama Adam al-asma'a kullaha.
Na'am.
Ko?
Na'am.
ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Mm. Mm.
ثم أهل آدم بألا يتي إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلم. Allah ya ce zai yi Adam, suka ce haba Ubangiji, in kai shi zai zo da shi da zuri'a su yi ta barna su yi ta kashe junansu. Allah ce na san abin da ba ku sani. To ina so in halicci wani mai ilimi ne.
Mm. Na'am.
Wannan shi zai gwada maka darajar ilimi, da ilimi Allah ya fifita ɗan adam da hankalinsa da basirarsa.
Na'am.
To da Allah ya halicce shi sai ya sa masa ilimin sanin abubuwa.
Mm.
Don haka me sunan sama, me sunan ƙasa, me amfanin, me bambancin mangoro da kaiwa, me bambancin maɗaci da wannan da wannan, ka gane?
Mm. Mm.
Ɗan adam duk sai Allah ya sanar da annabi Adam. Da haka wa allama Adam al-asma'a kullaha, sunayen komai. Don haka daga nan yaruka suka fito.
Na'am.
Duk yare yana da tushe da annabi Adam.
Na'am.
Haka suka rinka rassa, suka rinka wato sassaɓa ma juna har suka yi nisa da juna. Har yanzu in wani na magana da wani kai sai kai ta kallo.
Mm. Ka ta mamaki.
Yanzu wani ya kallo, in ya buɗe wannan tashar ta DITV sai kalle mu sai ji kamar muna wani yaren dabbobi haka, bai san abin da muke faɗi.
Na'am.
Amma duk asalin yarukan namu guda ne. Kamar yanzu ka buɗe wata tasha ta Ibo ka ji ana kance wannan gwarawa ne.
Na'am.
Shi kuma sai ce kai ne gwari.
Na'am.
Balarabe ne sai ce da mu da su wannan duk mu ne gwari. Ko ba haka ba?
Na'am.
To daman ɗan adam babban dalilin bashi wannan ilimi shine ana so ya zama shine halifa. Khalifa shine wanda zai mai guri ya raya shi.
Mm.
Haka ita wannan ƙasa turar da Allah ya yi ta yana so ne ɗan adam ya raya ta. Wa qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ina son in kawo wanda zai wato zai yi khalifanci da ƙasa.
Mm.
Wasu na kuskure cewa khalifan Allah, Allah bai da khalifa.
Na'am.
Don khalifa gare ka shine wanda zai maye maka, mana in baka nan. To shi Allah ba a ca baya, ka gane ba san da zai kusa.
Mm. Mm.
Amma khalifan ƙasar ne, wai ma'ana mai zama a cikinta don ya raya ta.
Na'am. Na'am.
Wannan shi zai ƙara tabbatar maka cewa duk wasu ilmoma to addinin musulunci ya yadda da su, ya yadda a yi su inda ilimi ne.
In kimiyya ce, in fasaha ce, in ƙere-ƙere ne, in menene, duk abin da zaka gano kai musulmi an yadda ka je kai ma kake da suratul hadid, sura ƙarfe. Wa anzalna al-hadida fihi ba'sun shadid wa manafi'u lin-nas. Da haka dan adam musulmi abin da ake so ya zama mai kawo ci gaba, kuma da muke kawo ci gaba. Duk abin da ka sani na ci gaba a duniya yau tushen sa daga musulmi ne. Duk wani ilimi, ilimin lissafi daga wurin musulmi ya fito, ilimin likitanci daga wurin musulmi ya fito, duk wani ilimi da ka sani, wannan tsarin gine-gine a ƙasar musulunci aka koyo shi. Da taso ake da ƙasashen turawa, a zo Andalusiya, a zo Dimashq, a zo Baghdad, a zo Alƙahira, don a yi kallon yadda muke tsara masallatai da gidaje da wurare don a je a kwaikwaya, a je a yi. Zuwa ake a kwas musamman a koma. Amma yau muka waye gari biye muke. Wannan rauninmu ne, ba addininmu ne ya sa a haka ba. Ba mu da inda muke kuzami, ba mu da inda muke da kuzari sai cikin addini ne ta kaga bid'a. Amma ga rayuwa inda ake so mu bid'a rayuwa ba mu yi. To daga cikin darajanta da Allah ya ma dan adam a halittarsa, Allah ya hore masa yin sutura. Lokacin da aka fito da Adam daga aljanna, sai ga shi ba sutura. Suka fara kama ganyayyaki suna rufe al'aurarsu, saboda ɗabi'ance Allah ya ɗan adam mai jin kunya. Kaga sauran dabbobi ba su sa sutura. Ko ka san wata dabba da ke sa sutura? Sai dai ko in ɗan adam na kiwon ta, kamar kana kiwon biri, sai ka sa mata wando kai don kana sha'awa.
ya sa mata,
Amma ka taɓa ganin biri ya ɗinka wando ya ɗauka ya sa? Ya taɓa ɗinka ya san da ake tela? Shine Allah ta'ala ke cewa ya bani Adam qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum wa risha wa libasu taqwa zalika khair zalika min ayati llahi la'allahum yadhakkarun. Ya ku yan adam, mun saukar muku da sutura wanda za ta rinka rufe al'aurorinku. To kenan dan adam ana so ya sa sutura, kuma Allah ya bashi izinin sa sutura, sannan shi ya hore masa ya zai yi suturar nan. Kaga duk galibin sutura ko daga noma, noman ne ma duka, duk abin da ka sani na sutura bai rasa alaka da itatuwa. In auduga ce, in ma roba ce, ko menene, yana da alaka da itatuwa. A ɗaya Allah ce ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjid wa kulu washrabu wa la tusrifu. Umarni uku kenan. Ya ku ɗan adam, duk inda za ku yi sallah ku riki kawa. Kaga shi ba kamar yadda mutane suka ɗauka ba. Masallacin za ana masallaci da rigar bacci ake zuwa. Inda ana taro ko biki ko ofis, to da za a cakire a gyaggyara, ko ba haka ba? Ba haka ba ne. Khudhu zinatakum inda kulli masjid. Duk wurin sallah ku yi ado, a sa turare, a sa sutura mai kyau wurin bauta ma Allah. Sai ce wa kulu wa shrabu, ku ci ku sha, don ba a rayuwa sai da su. Amma wala tusrifu, kada ku faifai a sutura, kar ka faifai, kar ka wuce gona da iri.
Na'am.
Me za ka ce? Israf.
Eh, na fahimci yanzu wani.
A sai ka yi taka Hausa ba.
Kar ka wuce gona da iri.
Kada ka wuce gona da wanda kuma karin magana ne ko salon magana.
Kar ka almubazzaranci.
Almubazzaranci ma larabci ne. Ai ta yi wannan ita ce Hausa. Sai dai ba su abin da gwari ke cewa ba. Allah ta'ala ce kada mu faifaye wajen abinci, kada mu faifaye wajen sutura, kada mu faifaye wajen abinci. Wato kowanne in ya wuce haddi yayi yawa zai cuta ma ɗan adam. Idan ka ci fiye da buƙatar ka za ka samu matsala. Wannan kuma ga dukkan halittu. Kaga ƙaramin bishiya, ƙaramin dashe, in ka dasa ice ƙarami, in ka zo ka kwara masa jiro guda na ba zai mutu. Ya masa yawa.
Alhali kuma yana buƙatar.
Yau kuma yana buƙatar ruwa, amma daidai dai gwargwado. To haka wurin sutura ba a so ka faifaye, ba a son libasu shuhra, tufan da kai ɗai kake da irinsa. Ana so ka sade da al'umma. Ba inda sadiya da al'umma yake da sauƙi kamar ƙasan Hausa. A yanzu bulo ka sa, fari na sa, gobe za ka sa green, kila sai in sa kore, ko haka dai kaloli daban-daban. In zan kace ƙasar Saudiya kowa fari zai sa, kuma kowa jallabiya ce da sarkin da kowa, sai dai in kana da wani mukami sai ka ɗan ɗora alkyabba a kai, ka ɗan kawo ta kutura da wata ƴar ƙaramar kula haka ka abin nan. So ala kulli halin, sutura na cikin manya-manyan abubuwan da Ubangiji ya yi mana ni'ima da su. Shi yasa sai ce kul man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadi wat tayyibati min ar-rizq Qul hiya lil ladina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm al-qiyamah. Manzo Allah, ka ce musu, wane ne ya haramta kawar Ubangiji wanda ya fito mu bayansa da ita da ababen jin daɗi na arziki? Wa ya haramta? Qul Allahu azina lakum am ala Allahi taftarun. Wa ya ce kar a ci abinci? Wa ya ce kar a sha abin sha? Wa ya ce ga suturar da ba a sawa? Wani ya ɗauka addini ma na da yake can da san da muna kurciya, in kana ustazanci sai ka riƙa sa jallabe kai koyi da Larabawa. An ɗauka cewa musulunci ma yana da uniform, yana da wata sutura ta musamman wadda ita yake so. Ba haka ba ne. Duk abin da kaga Larabawa sun sa ne a matsayin al'adarsu. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo, al'adar ƙasar su abin da suke sa shi yasa, abin da duk ya sa shi su Abuja da suke sa. Saboda haka kai ma ka sa irin suturar ƙasar ku, kai taka al'ada, ba laifi ba ne. Musulunci bai ce, amma ya samu ka doka. Bai ce ga irin kalar da yake son ka sa ba, bai ce ga abin da yake so ka ɗinka ba. Inda za mu koma suturar da ajin zannuwa za mu ɗaura, kada mu ɗaura zani. Ai ko a nan ko wani wuri na baka labari, na yi sallan Juma'a da ni da tawagar da muke tare da suna jin mu 13, mu kaɗai ke tare da wando, duk kowa ɗaure da zane ke, har limamin da ya ba da sallah.
Ka ta faɗa ƙwarai kuwa.
To kaga wannan tasa sutura kenan.
Na'am.
Kenan Ubangijin ɗaukin sarki yana son mu yi ƙawa gwargwadon iko, mu ci moriyar abin da ya fi dan mana na arziki. Sai ce qul lil ladzina amanu fil hayatid dunya. Anan duniya dan mummunai aka tanadi jin daɗi. Duk wata kataferiyar mota da ka gani mai kyau, asali Allah ya ba da basira aiki ne don mumini ya. Duk wani dan ƙareren jirgin sama, Allah ya ba da basirar da aka yi shi ne don yana son muminai su hau, su je su bauta ma Allah.
Na'am.
Duk wani nau'in abinci na jin daɗi da kaga an samu sarrafa, asali duk mumini ne. To amma duniya ba ta kai daraja a wurin Allah wanda zai keɓe ma mumini shi kaɗai ba, sai zan ko wanda bai iman da Allah ba ma zai samu.
Na'am.
Sai ce khalisatan yawmal qiyamah, amma an ji lahira su tsaya da a lahira wanda duk bai bi Allah ba to bai samu wannan ne.
Na'am.
A ran baya cikin jin daɗi. Haka Allah ta'ala ya maganan dabbobi da ya halitta mana su, wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u minha ta'kulun wa lakum fiha jamalun hina turihun wa hina tasrahun. Allah ya magana yadda muke amfani da dabbobi, mu amfani da nama, mu amfani da fata, mu amfani da kofato, mu amfani da gashin, mu amfani da kayan ciki, mu amfani da ƙaho, kuma mu amfani da shi, sannan kuma yi ado da su. Ranar sallah in ka je Kano ka ga yadda ake hawan dawakai, abin zai baka sha. An ka je wasu ƙasashe ka ga hawan raƙumma, ka gane ko? To yanzu kuma zamani ne na motoci. A yi wata 'yar ƙarama, a yi wata matsakaici, a yi wata katuwa, a yi mai gudu, a yi mai sauri, a yi ta ado, a yi wacce ma za a buɗe tsakiyar ta a fito ana gaida mutane. Sannan a cikinta kuma a sanya ni'ima, a sanya AC, a cikinta akwai abubuwan alatu, a saurari karatun Qur'ani, a ji labarai, da a buga waya da sauransu da sauransu.
Na'am.
To idan muka dawo ta fuskar dokoki da tsare-tsare na shari'a, za mu iska cewa Allah ta'ala ya darajanta ɗan adam ta kowace fuska. Domin ga tsarin shari'a musulunci, duk da bawa mutum za ka yi sadaka, to ana son ka bashi ita ne a mutunce.
Na'am.
Maraya in ka gan shi za ka bashi sadaka. Wa amma yatima fala taqhar, wa amma sa'ila fala tanhar. Maraya in za ka bashi, kar ka masa renin wayo. Bashi tsakanin da Allah, kana dafa kafaɗansa, kana shafa kansa, kana nuna cewa ya cancanta ne za ka bashi.
Na'am.
Shi kuma mai bara, mai roƙo, shi kuma kada ka tsawace shi. Don me? Don dama ba a yadda ya roƙo ba sai bisa uzuri.
Na'am.
Yasa ina jin kun fito da dokan bara jihar Kaduna ko? Ko ba a fito da ita nan ba?
Ba su da ita ba.
Har yanzu?
Ba su da ita ba, ana dai magana a kan.
Ana magana a kai. Daidai ne ai dokan hana bara in dai za a samar ma mutane abin da za su ci. In ba za ka samu mutane abin da za su ci, za ka yi hana su roƙo ba, don bai su zauna gida su mutu. Amma in dai an samar da hanyoyin da za su iya yin sana'o'i, a ja su su koya su iya, ba wani ɗan adam da bai iya sana'a. Duk yadda ka gan cikin tawaya da rauni ko na ƙasu ko menene, akwai hanyar da zai nemi abinci. So da yana kan zo gidan mai inga gurgu ya turu keken sa yana sai da MT, katin MTN. Ko ban tashi sai ba sai in sai zan wannan riba ita ce sadaka da neme shi saboda Allah. Zaka ga dattijo ɗan shekara 60 yana tura baro da doya.
Wannan baka tashi sayan doya gidanka ba, kila ma kana da ita bata kare ba, amma ka saya don wannan ribar ta zama sadaka a gare shi. Ai ya fi zo ya ma tsaye bakin traffic light ya ce ba ni in baka ne ajiya ka bani. To amma inda bara ya zama dole, roƙo ya zama dole, to shari'a ta yadda a bayar. Sannan idan ka ba mutum ba a yadda ka dawo ka masa gori, ashe ba ni ne maka kaza ba, ba ni ne na baka. Allah ya ce ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Ya ku suka imani, kar ku wargaza sadakokin ku, lada aikin ka ku wargaza ta da yin gori da cutarwa. Ka ba shi kyautar riga, ya fito cikin mutane ka ce kai, amma rigar nan ta yi ne, kana jan hankalin mutane su fahimci rigar ka ce yake sawa, duk ka wargaza ladar da ka samu. Haka in za ka yi sadaka, akwai sadaka fili, akwai ta asirce, kuma kowace tana da lada, amma sadaka asirce tana bice fushin Ubangiji. Idan kana da wani laifi da Ubangiji ya fushi da kai, to sadakar da ka ɓoye ita ce za ta fi da kai.
Wacce ka yi ta jama'a ba sani ba.
Ai ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa rajulun tasaddaqa bi yaminihi hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Tasaddaqa bi sadaqatin hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Yayi sadaka da hannu nan ko hannun hagu bai san abin da ake yi.
Tana cin kuɗi ne.
Tana cin kuɗi fushin Ubangiji.
Na'am.
Ka sallama mutum da asusu ba tun mutane ba su bayyana ba, ka yi masa alheri. In ma so samu ne, kar ka bari ya ga fuskar ka. Aika kawai ake cikin gidansa. Duk wata hanyar da ma ba sai ya ji wani rauni tsakaninsa da kai ba. Don ka san fuskar mai ansa daman idon sa ƙasa yake, ba haka ba? Mai bayarwa da yake ɗaga yake ɗaga.
Shi ke da idon da zai kalli.
Yawa, shi ke da idon da zai kalli abin nan.
Kina kai maka da mutum zai aikata wani zunubi ya dawo ya nadama, yana da kyau ya wata sadaka a ɓoye gagaruma.
Duk zunubin da kake neman gafar Ubangiji ji, sadaka na iya warware maka, sadaka na iya goge maka shi.
Na'am.
Da sharaɗin dai kai sadaka da halas, kai da kyakkyawan niyya, ka ɗora ta inda ya dace.
Na'am.
To kaga shi yasa Allah ta'ala ga maraya ba cewa ya a bashi sadaka ba, cewa ya a mutunta shi. Kalla bal la tukrimu lil yatim. Matsalar ku ita ce ba kwa darajanta maraya. Ashe kaga ba wai ba shi darajanta shi, sashi cikin iyalanka, biya masa kuɗin makaranta, ba shi kyakkyawan sutura, biya masa magana mai daɗi. Da haka ɗan adam ko da wulaƙantacce ne, kai in ka lura ma duk mutumin da yake da rauni, to shari'ar musulunci ta fi ƙarfafa a bashi daraja. Shi yasa in ka ɗauko darajojin mace a tsarin shari'a, yana ji wannan shiri ne na musamman da ya kamata a ware masa lokaci. Matsayin da Allah ta'ala ya bawa mace a shari'a babban magana ce. Haka matsayin ƙananan yara da haƙoƙinsu a shari'a, sannan kai maganan barori, bayi, masu hidima, masu aiki waɗanda ka ɗauko su suna ƙarƙashin ka. A Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce ikhwanukum khawalukum, ko yan uwanku ne Allah ta'ala ya sa su suka zama ƙarƙashin ku suna hidiman ku. Fal tut'imuhum mimma tut'imun ko mimma tat'amun, ku ciyar da su abin da shi kuke ci, ku ba su sutura irin wanda kuke sawa. Shi yasa Abu Dharr al-Ghifari in ya tashi sai ya ɗinka set, ya ɗinka up and down suke lokacin sama da ƙasa, ya ɗauki na sama ya ba bawan sadaka, in ya wani sai ya ɗauki na ƙasa ya ba bawan na sama. Sai Annabi ya ce abin da muka sa shi za su samu.
Kina akan makalla idan mutum na da abin da ake kira house girl ko house boy a gida mai masa hidima, irin kayan da ya sa ya kamata shi ma idan
Shi Abu Zar haka ya fassara, amma dai malamai ta a'a, abin da ake nufi da mimma cikin abin da kuke ci dai ku dai yan musu cikin suturar ku su ma su sa, kar ku bar su tsirara, kar ku bar su da yunwa.
Ɓangaren abinci fa?
Bangaren abinci ma su koshi, amma mafi kyau duk abin da kuka ce zan cikin sa za su samu.
Na'am.
Wannan shine cikar imani. Dama Allah ta'ala ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kai addinin musulunci ya ba dan adam daraja ne a matsayinsa na dan adam, ba sai ya imani da Allah ba. Ko wanda bai yarda da Allah ba, in dai dan adam ne yana da wani matsayi da wata daraja. A cikin fiqh sunna na Sayyid Sabiq ya kawo wata magana a wurin maganar yaki, yace ar-rahmatu fil harbi. A wurin yaƙi ma akwai rahama. Wani jita to ai yaƙi dama an zo ne don a kashe.
Wato wani hali.
Musulunci yana yaƙi ne ba don kisa ba.
Na'am.
Shi musulunci yana yaƙi ne domin barazanar samar da gurbi ga gaskiya masu su karba.
Na'am.
Inda duk kuka ce ba ku yadda a faɗi saƙon Allah ba, sai ce ƙarya ne, sai a yaƙe ku.
To za a yaƙe ku ne gwargwadon yadda saƙon Allah ɗin zai samu wurin isa, ba wai gwargwadon yadda za a gama da ku a halaka ku ba. Wannan ba shi manufar yaƙi a musulunci ba. Shi da kita idza kana al-islamu abaha al-harba ka daruratin min ad-darurat. Idan addinin musulunci ya ba da izinin a yaƙi a matsayin sa na wani abin da ya zama dole sai an yi shi, tunda wasu za su zama ƙashin bakin tulu su ce ba a shiga ba a fita, ko ba haka ba? Yace fa innahu yaj'aluha muqaddaratan bi qadariha. To wannan lalurar shari'a musulunci tana iyakance ta gwargwadon inda ta tsaya. Fala yuqtalu illa man yuqatilu fil ma'araka. In aka zo yaƙi, duk wanda ba a ga yana yaƙi ba a kashe shi. Ga rundunar yaƙi ta zo, ga musulmi ga masu faɗa da musulmi. To amma duk wanda ya aje makami ya zauna ba a kashe shi.
Na'am.
Saboda daman mai yaƙi ake faɗa da shi, wanda ya fito na fito da musulunci ake faɗa da shi. Yace wa amma man tajannaba al-harba fala yahillu qatluhu aw at-ta'arrud lahu bihal. Duk wanda ya kauce ma yaƙi ba ya halarta a kashe shi, ba ya halarta a taɓa shi. Fa harrama al-islam kadhalika qatl an-nisa'i wal atfal wal marda wash-shuyukh wal ruhban wal ubbad wal ujara.
Na'am.
Musulunci bai da in ana yaƙi a kashe mace ba don ba ta yaƙi, bai da a kashe yara ba, bai da a kashe marasa lafiya ba, bai da a kashe tsofaffi ba, bai da a kashe malamai da suka ɓuya a masallatai ba, bai da a kashe wanda shi gidansa yana ibada ba, bai da a kashe yan jinga ba.
Na'am.
Wani an ɗauko shi ne kawai don ya ba dabbobi abinci, kuma dabbobi na fa yaƙi aka zo da su, shi ma ba a kashe shi. Sannan musulunci ya ce idan aka buge kafiri a wurin yaƙi ya faɗi bai mutu ba, kai da ka zo haramun ne ka da kashe shi.
Na'am.
Lokacin da yake bugawa da wani, kila ya sari musulmi, musulmi ya sare shi, sai ya kashe musulmi, shi ko sai ya faɗi, ba da ka isar da shi ba, sai dai ka kamo shi a matsayin fursuna.
Na'am. Na'am.
Saboda rayuwar tana da daraja a wurin Allah. Damun bisa ga uzuri da lalura ta ya ce ba a yaɗa saƙon Allah, don haka ake yakarsa. To tunda ya sa kamu ga hannu, ba da ka kashe shi haka kawai ba.
Na'am. Na'am.
Sai kalilan waɗanda cutawarsu ga addini ta kai matsayi, sai a fatawa cewa wane da wane da wane kar a ba su.
Na'am.
Sannan idan an kashe, musulunci kada ya ce kada a yi mutula. A lokacin da ana yaƙi tsakanin musulmi da kafirai, idan ka zo ga wakil musulmi zaka iske wani za kwakule ido, wani an yanka hanci, wani an yanka kunnuwa, wai dai a dai lala a ƙara bakantara musulmi.
Na'am.
Musulunci shi bai da wannan ba. In dai an kashe shi kina an kashe. Sannan idan aka kamo a matsayin fursunoni, kafirai sun yi fito na fito. Yanzu dibi mushrikai daga Makka suka tashi suka zagaya suka bi manzo Allah har Madina suka yake shi, inda ya kafa daula.
Na'am.
Wata rana suka bi suka tafi har Tabuka. A gazwatul Ahzab Madina aka so a yi mazobi a shiga cikin ta a yi kata kata da ita. Amma duk wanda aka kamo a matsayin fursuna, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ku mutunta shi, ku darajanta shi, dan adam.
Na'am.
Yasa daga cikin ma ayyukan lada da samun gafar Ubangiji da ke shiga aljanna da su, Allah ce wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Mummunai suna ciyar da abinci sanda suna buƙatar sa, su ba talaka, su ba maraya, su ba fursu. In ka ji fursu ga musulunci kafiri ne, faɗa ya zo da musulunci aka kamo shi, amma kuma aikin lada ne ka kai masa abinci.
Na'am.
Kai kare wata sallallahu alaihi wasallam an kawo fursunoni, ya ga an aje su ƙasa, mayafinsa ya cire shi fi ɗanci ku zauna. Lokacin da kawo Usama Sumama kai bin Usal al-Muradi, wani hadisin sai da cikin Bukhari da Muslim, manzo Allah ya ce ku mutunta shi domin babban mutum ya kasa.
Na'am.
Kwana 3 manzo Allah ya ce a kai masa abinci, a kai masa ruwa, a kai masa mafifici, komai a yi masa, a masallaci za ka daure shi kwana 3. Kullum manzo Allah ya zo ya ce Sumama yaya bai dace ka musulunta ba, lokaci bai da za ka musulunta ba? Zai ce a'a, in dai kuɗi kake so ka ko nawa kake so ka faɗa a fanshe ni, in kisa na kake so ka kashe ni, ka san ina da masu rama ne. Manzo Allah ya murmushi ya biya ya ƙyale shi. Kwana 3 ana haka, manzo Allah ya ce ku sake shi ya tafi shi. Sai da aka sake shi ya bar garin Madina, yayi nisa, ya tabbata ba wanda yake bai da shi. Wato izza, Balarabe yana jin izza, yana ganin wulakanci ne yana daure musulunta, tsoro ya saya musulunta. Amma yanzu da an sake shi ya tafi ya dawo.
Na'am.
Kuma yanzu ya musulunta din.
Shi da kansa.
Shi da kansa. Kuma da kansa yake comment akan irin wato matsayi da daraja da ya ga ya samu a cikin musulmi, a halin shi ya san faɗa yake da musulunci. To wannan saboda ni, saboda albarkacin daraja da kima da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba wa ɗan adam.
Akwai huɗuba da Sayyidi Abubakar Siddiq ya yi ma Usama bin Zaid lokacin da zai tafi a matsayin rundunar da manzo Allah sallallahu alaihi ya naɗa zuwa Sham. Huɗuba tana da tsawo, amma a cikin ta yana ba su nasihohi da shawarwari guda 10.
Mm.
Ce kar ku kashe tsofaffi, kar ku kashe mata, kar ku sare itatuwa, kar ku ƙone su, kar ku yanka dabbobi.
Mm.
Wato musulunci rahama ne ga dukkan halittu.
Mm.
Idan ka zo game da dokokin shari'a har wa yau, kana maganan wani irin tanadi addinin musulunci ma ɗan adam, akwai abubuwa da yawa. Abu na farko dai, shari'a ta ba shi yanci a matsayinsa na ɗan adam ya yi tunani.
Mm.
Shi yasa Allah bai yadda a tilasta ne musulunta ba. Mu a tsawon tarihin musulunci ba a taɓa samun inda aka zara takobi aka ce ka musulunta ko mu kashe ka ba.
Babu wani.
Babu. Abin da ake so ka gamsu da musulunci ka karɓa, in baka gamsu ba kai ta bincike.
Mm.
Yasa Allah ta'ala ke cewa wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur.
Na'am.
Ku faɗi gaskiya, ko ku ce gaskiya ta zo daga wurin Ubangijinku, wanda ya so ya yi imani, wanda ya so ya kafirci, ai akwai sakamako na nan tafe, inna atanna zalimin nara.
Mm.
Kuma wurare da cikin Qur'ani Allah na ce ma annabinsa, ba mu aiko ka ba sai don ka yi gargaɗi. In alaika illa al-balagh, kai fa abin da yake kanka shine ka isar da sako. Wa ma arsalnaka alaihim hafizan, ba mu ce ka tsare su sai sun musulunta ko ka tilasta su sai sun gane gaskiya ba.
Mm. Na'am.
Yawa, faman absara fali nafsihi wa man amiya fa alaiha, faman ihtada fali nafsihi wa man dalla fa innama yadhillu alaiha, fadhakkir innama anta mudhakkir. Kai wa'azi, kai mai wa'azi ne kawai, lasta alaihim bi musaitir.
Mm.
Kai ba mai wato ba mai tsayawa ne akan suka tilasta su musulunta ba, ba aikin ka ba ne ba.
Na'am.
Don haka faman sha'a falyu'min man sha'a falyu'min, la ikraha fi din, ba a tilasta kowa ya musulunci. Kaga wannan ita ma darajantawa ce, an baka matsayin kan adam kai nazari kai tunani.
Mm. Na'am.
Daga cikin darajar da shari'ar musulunci ta ba wa dan adam, ta buɗe masa ƙofa kai tsaye ta ganawa da Allah. Masu shirka da ɗai ko da wani lokaci a cikin tarihi suna ɗaukar cewa ba a iya zuwa ga Allah sai an yi kewaye kewaye, sai an tahi nan an yi ce an kamo na an kamo, sai Allah ce a wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'a falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Idan bayina sun tambaye ka, ce musu ina kusa da su,
Allahu akbar.
fa inni qarib. Zaka kowa ya zo wurin Allah da kansa. Kasa shi dan Najeriya daman ya yi imani bai sa wani masa addu'a ba, ta aka kai wani maka addu'a ba, amma yadda muka ɗau abin ya wuce ka'ida.
Mm. Na'am.
Duk jihar Kaduna gaba ɗaya in ta taru ta ce ya Allah, Abdurrahman na da buƙata, Allah ka biya mu Abdurrahman bukatarsa.
Mm.
Allah ya fi son Abdurrahman ya tashi cikin dare ya kai goshi kasa ya ce Allah gani ina da buƙata. Saboda haka in ma kana so ai maka addu'a, ka sani taka fatafi, domin taka tana nuna kankan da kanka, taka tana nuna dukawa, tana nuna ka zo ka kawo kanka. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala da mai in kana buƙata gare shi isa kake wurin, in kana jin tsoron sa kuma sheka kake kai wurin sa. Ilaika asirru minka wa aina illa ilaika yasirru minka almustajir.
Mm.
In kana jin tsoron adam gudu kake ka bar shi, shi Allah in kana jin tsoron sa shekwa kake kai wurin sa, shi aminci da zaman lafiya gare ka. To Allah ta'ala ya ba wa dan adam damar ya zo kai tsaye, ba haka duk mai buƙata ya tashi roki Allah.
Na'am.
Ba a ce kar ka bi hanyoyin samun addu'ar wasu ba, babu laifi.
Na'am.
Yanzu ka tashi ka zagaya cikin dare maƙotanka ka kai musu sadaka, ko baka ce ba za su yi maka addu'a, amma addu'a taka tana gaba da ta kowa.
Na'am.
Sannan Allah ta'ala ya kare ma ɗan adam haƙoƙi iri-iri. Na farko dai ya ce duk ‘yan adam daidai suke, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum inda Allah atqakum. Wani bai fi wani ba.
Na'am.
Daka da ja da fari da blue da green da ɗorawa, akwai blue cikin adam shi?
Allah.
To in ma dai akwai dai kowace kala ce, duk ɗaya muke a wurin Allah.
Na'am. Na'am.
Abin da zai bambanta mu abu ne da kowa yana iya shine takawa, shine bin Allah.
Mm. Mm.
Sannan Allah ya ba wa ɗan adam yanci na ya rayu.
Mm.
Yace kai kanka ka tsare rayuwar kanka, wala taqtulu anfusakum inna Allah kana bikum rahima.
Mm. Mm.
Kar ku kashe kawunan ku, Allah dai halicce ku yana so ku rayu.
Na'am.
Sannan kada ku bari rayuwarku ta tozarta, ku inganta ta. Shi yasa aka ce mu sa tufa, aka ce mu ci abinci, aka ce mu nemi magani in bamu da lafiya, ko ba haka ba?
Na'am.
Sannan aka ba mu dokoki na duk wanda ya taɓa rayuwarmu a taɓa shi.
Na'am.
Shine kisasi.
Na'am.
Ina mamakin wani ɗan adam ya zo wai shi ƴancin ɗan adam yake nema, wai bai kamata a yi dokar kisa ba. Ko yau ɗin na karanta cewa majalisar wakilai ta Najeriya ta sa hannu ko kuma tana tattauna ne, ban sani ba, akan amincewa da hukuncin kisa ga wato waɗanda suke garkuwa da mutane. Mutum zo cikin gidanka, a fasa ƙofar gidanka, a ɗauko ka, a saka mota, a je a ɓoye ka wani guri, a ce sai an kawo miliyan 50 sannan aka. Majalisar doko wakilai ta ƙasa tana so, ko kuma kila ma ta yi doka cewa a kashe waɗanda. To wannan ganin don me da za a kashe? Ai don shi wanda za a kashe ɗin don kansa za a yi kisa. Domin in ya san za a kashe shi da farko ba zai ba.
Na'am.
Sannan yadda zai yi mawani shi ma ana iya masa. Yadda shari'a ta ce kar ka kashe wani, kamar ta ce kar a kashe ka. Yadda shari'a ta ce in ka kashe wani a kashe ka, ai haƙƙinsa ne shi ma zai dawo a kanka. Shi yasa da Laraba ta suke alqatlu amsalul qatl. In ana so hana kashe-kashe to a sa hukuncin kisa. Sai Allah ta'ala yayi wata kalma wadda ta fi ta daɗi, ta fi ta hikima, sai ce walakum fil qisasi hayatun.
Na'am.
Idan kuna kisasi, wanda ya kashe a kashe shi, za ku samu rayuwa, za a daina kisa.
Na'am.
Duk mutumin da ya san in ya kashe kashe shi za a yi, to zuciyarsa ba za ta bashi kuzari da himman da ya kashe ba.
Na'am.
Sannan Allah ta'ala ya ba wa ɗan adam haƙƙi da ‘yanci na mallakar abin da duk yake da iko.
Saka makala kafin ka shiga nan shi wajen kisasi ɗin.
Damar.
Tunda darasin shi ne darajar ɗan adam a mahangar shari'a, wasu na ganin cewa musulunci bai daraja mace ba, bai daraja ta ba irin daraja wadda ya kamata a bata. Sannan kuma har suna ganin ya halatta ko ya kamata a ce a bar mata masu son su zubar da ciki su zubar, a bar mata masu son su kaza su kaza. To akan makalla irin wannan maganganu da abubuwan da ake yada a wasu kafafun labaruka haka, idan musulmi ya ji shi wani saƙo ya kamata ya mai da musu a matsayin raddi?
Mas'alar mata mas'ala ce da ya kamata a ware mata darasi mai zaman kansa. Amma fil umum abin da ya kamata duk ɗan adam ya sani cewa mu dai ba mu muka yi kanmu ba, yin mu aka yi. Ko ba haka ba? Wanda ya yi mu shi ya fi mu sanin abin da ya dace da mu. Haka mutunta dokokin Allah wajibi ne ga kowane ɗan adam. Cewa ga abin da Allah ya tsara, mu tsaya gare shi babban magana ce. Amma in ka zo logically, kai amfani da hankali, ka kalli duk dokokin shari'a, ba wanda zaka dora shi bisa ma'aunin hankali, hankali ce ba daidai ke ba. Abinda kuma Allah ya ba wa mace a ƙarƙashin shari'ar musulunci da yanci, babu wata shari'a duniya wadda ta bashi. Ko kai ko wani, na taɓa faɗa ko a nan cewa na yi tafiya da wata mata tana jayayya kan haƙƙin mace akan gado. Ba Ingila ce, abin nan, Baturiya ce, yar jarida, za ta je Kenya, ban manta ba ta daɗewa. Sai ta ce musulunci yana tauye ma mata, dan me musulunci yake ba da rabin gado ga mata? Sai ni ce don ku gaba ɗaya ma dokar ƙasar ku ba ta tilasta a baku gado ba. Ina ce kamar ya nace yanzu idan mijinki ya yi will ya ce a bawa kare duk dukiyarsa, za a bashi ko? Ya ce eh, ya ce eh shi ya ce to mu a gurin mu will ɗinka bai wuce 33.3%. Ya ce ke sauran abin da ya rage dole ne a baki wani over ko yana so ko baya so. Sai ta gingiɗa kanta. Na ce idan yana da 'ya'ya, saboda ki saka masu su masu samu, sai a baki wani over eight. Ya ce ɗan da kika haifa, ko kina so ko baki so, dole ne ya gade ki. Ko tace ko na yi will, nace ko kin yi will ko kin rubuta wasici. Kaga wani sai ya ce ya yi wasici kawai a je a gina gidan sinima, mutane su rinka kallo suna holewa da kuɗin sa, ya bar 'ya'yansa a talauci. To kaga musulunci duk bai da nan. Da haka duk inda ka ba addinin musulunci ya kare ma mutane, musamman masu rauni. Yanzu misali, duk wata jahiliya in ba da musulunci ba, in ka bar 'ya'ya uku misali, ɗaya shekararsa 40, ɗaya shekararsa 5, ɗaya wata 3 da haifuwarsa, tsakanin da Allah ba zai ci gado?
Mai shekara 40.
To ban daga musulunci, duk da wanda yake cikin ciki yau aka samu cikinsa, in dai cikin ya shiga kafin uban ya mutu, Gadonsa daidai da ɗan shekara 40 ɗin. Akwai wanda ya kare haƙƙin masu rauni kamar musulunci? Wannan dai maudu'i ne mai zaman kansa.
To akan makalla shi hududin ɓangaren kisan nan, ko a rubuce malam zai gaya mana su waye ne a musulunce hukuncin kisa zai yake iya hawa kansu.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wato baya halarta a kashe mutum musulmi sai da ɗayan abubuwa guda uku. La yahillu qatlu mri'in muslimin illa bi ihda salat.
Na'am.
Abu na farko, as-sayyibu zani, dattijo idan yayi zina.
Kamar ya dattijo?
Dattijo wanda taɓa aure.
Na'am. Ba dattijo na shekaru.
Ko da A'a, ai dattijo da kayi aure ya ka zama dattijo.
Na'am.
Malam Abraman, duk shekaru nan da ka in ba don kana da iyali ba, ai ba za mu ci maka dattijo. In kayi 50 baka da iyali, ai har yau dai kai yaro ne.
Na'am.
Amma ɗan 14, 15 in yayi aure ya zama dattijo. Wanda duk ya taɓa aure ya san daɗin aure. To saboda a tsananta kariyar mutunci, yana daga cikin haƙƙoƙin ɗan adam da Allah ya bashi. Shi a kare masa mutuncinsa, kar ka taɓa iyalan mutane, kar ka taɓa ɗiyar kowa, kar ka taɓa ƙanwar kowa, kar ka taɓa uwar kowa. To sai aka ce idan dattijo ya yi zina a kashe shi. Wannan babban hukunci ne.
Na'am. Na'am.
Sannan wan nafsu bin nafs, in ka kashe wani kai ma a kashe ka. Don tun farko kar ka taɓa, kar ka fara. Sannan kuma yadda rayuwarka take da haka ta take da daɗi. Yadda kake da iyalai da suke so su ci more ka, kake da iyalai da suke so su ci more su. Duk wanda kaji yana kariyar kar a yi hukuncin kisa, shi ba a kashe masa ba. Inda ɗan ta'adda zai tsallako gidansa, ɗan unguwarsu ya san shi, ya kashe matarsa ko ya kashe ɗansa, ya yi masa barazana ya gudu, in aka kamo shi aka ce dan Allah wannan me ya kamata a yi mashi?
Ne ce a kashe shi.
To kaga nan abin bai shafe shi ba ne. Ya za ka ji tausayin azzalumi ɗan ta'adda, amma ka ji tausayin wanda shi aka raba shi da rayuwarsa ba? Wannan kisasi kenan. Sannan da ƙarshe, at-tariku li dinihi al-mufariqu lil jama'a.
Na'am.
Mutumin da ya bar addinin sai ya rabu da jama'a don ya kawo baraka.
Na'am.
Wato addinin musulunci addini ne da ba a tilasta ka shiga ba. Abin da aka ce ka fahimce shi, ka gamsu da shi, sannan ka shigo. To in ka shigo, kaman ɗaki ne da fitila, sai ka shigo kace kai lalle sai ka kashe fitila nan sai an zauna da duhu. Kaga ba za a barka ba.
Bayan ka samu mutane cikin haske.
To bayan da mutum yana cikin duhu ya shigo haske, sai zai ce a shi komawa zai duk ya nuna ma duniya ce addini ba abin ƙarfin, sai ka ce kuma zai yi ba. Shi yasa nan sai ya ƙara da kalmar al-mufariqu lil jama'a, ya rabu da jama'a don me? Don yana so ya kawo musu baraka. Saboda haka wanda ya ridda yana musulmi, dokar musulunci ita ce a kashe shi. Kuma musulunci yana iya kare wannan ta fuskoki da yawa. In kana buƙatar wannan, ka bi lauyoyin musulmi, za su faɗa maka menene justification na wanda ya bar addini a kashe shi. Wanda bai sani ba zai ce maka to ai dokar ƙasa ta ce kowa na da yancin addini, ai da ba a ce ka shigo addinin dole ba. Amma tun kafin ka shigo ka san dokar addinin nan da za ka shigo ce ta an shigo, to an shigo bisa gamsuwa ne, ba a fita. Don in ka fita suka ne ga wannan addini. Idan ya zan dai ƙasar ka in ka ci amanarta ana kashe ka, to don me idan ka ci amanar addinin ka ba kashe ka? Yanzu menene hukuncin wanda ya ci amanar ƙasa?
Kashe shi ake.
Ba nan Najeriya ba, duk duniya, har su turawa masu ƙoƙarin su wai wanke mana ƙwaƙwalwa da ruwan guba da ruwan kwatami cewa hukuncin kisa bai dace ba. Na ji wata babbar ƙungiya daga cikin ƙungiyoyin yancin ɗan adam sun shigo Najeriya sun fara wannan yekuwar cewa bai kamata a yi hukuncin kisa ba da sauransu. To kai takwali da ko wankan janaba baka iya ba, kashi in kai baka wankewa, yanzu kai zaka gwada mini abin da ya dace da abin da bai dace ba. To waɗannan su ne abubuwan da shari'a ta ce. Abu na ƙarshe, tun ɗazu na lura lokacin da ya kamata mu tsaya yayi. Addinin musulunci ya ba ɗan adam yancin samun adalci.
Na'am.
Kana musulmi ba kana musulmi ba, mai imani da Allah wanda bai imani da Allah ba, duk abin da ta kama shari'a so take a maka adalci akan shi. Yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum anil masjid al-haram an ta'tadu. A ɗaya ayar, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Don kuna kiyayya da wasu kar ya sa ko rasa yin adalci musu adalci. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo daga Madina yana so ya umra, kafirai dakatar da shi suka yi. Suka ce ba su yadda ya shiga ba, saboda bai ba su masa biza ba, kayan gidansu ne. Shi fa jikan Hashimu ne ba.
Na'am.
Gidansu ne, Makka gadon gidansu ce, amma ba a yadda ya shigo ba saboda ba ya da biza.
To wannan abin ya dami musulmi ƙwarai da gaske. Saboda haka sai Allah ta'ala yana so ya jawo hankalin sai ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum anil masjidil haram. Kada kiyayya da wasu mutane da suka hana ku zuwa ku yi umra, wannan kiyayyar kada ta sa ku an ta'tado ku yi ta'addanci, ba yadda ba. Ba ma haka ba, wa ta'awunu alal birri wat taqwa wa la ta'awunu alal ismi wal udwan. Idan kun samu safar abin da ya kamata a yi taimakekeniya, ko da kafiran ne, ku taimaki juna tsakaninku da su.
Na'am.
In suka bullo da wani aiki na alheri, ku sa hannu a ido. In suka ce ku zo ga wani abu na ƙwarai, ku zo mu yi da sharaɗi guda, alal birri wat taqwa, ya zan wannan abin da za a yi da'a ne da tsoron Allah. Wala ta'awunu alal ismi wal udwan. Amma idan ya zan saƙon Allah ne ko ta'addanci da zalunta wasu, to kar ku sa hannu.
Na'am.
Idan muka ce za mu fahimci dukkan abin da shari'ar musulunci ta yi tanadi ma ɗan adam na girmama darajar ta baya da iyaka. Makasudi a matsayinka na mutum ɗan adam, kasance babu shakka Allah ya yi maka baiwa, Allah ya yi maka falala, ya darajanta ka, ya mutunta ka, ya san maka tsare-tsare masu kyau. Don haka ka gode ma Allah kuma ka rungumi shari'ar Allah a matsayin shari'ar da kai yadda da ita, ka gamsu da ita ga rayuwa. Allah ka samu dace.
To amin. Alhamdulillahi jama'a masu kallon mu da kuma sauraron mu, mun faru karatu daga bakin malamin ma Sheikh Dr. Mansur Ibrahim Sokoto, wanda ya mana karatu a ƙarƙashin maudu'in darajar ɗan adam a mahangar shari'a ta musulunci. Allah ta'ala ya saka ma malam da alkhairi akan wannan karatu da ya mana, kuma ba tare da ɓata lokaci ba za mu buɗe layuka domin ‘yan uwa da ke tare da mu waɗanda kuma suke sauraron su yi ma malam tambayoyi kan abin da ya yi magana a kai, su ma ba su daman su yi nasu tambayoyi. Kuma lambobin da za a iya samun mu su ne 08103758912 da kuma 08145687335. Lambobin su ne 081 03 75 89 12 da kuma 081 45 68 73 35. Sai kuma lambar da mata za su yi amfani da ita 080 79 23 8102, wato 08079238102. A akar makallahu, kafin mu fara ɗaukar layi, yanzu da yake ƙasar gaba ɗaya kacokau ɗinta ba za a ce tana shari'ar musulunci ba. Idan mutum ya kashe wani, kuma ga karatun da kai yanzu cewa duk wanda ya kashe kashe shi ake yi. Ya kashe wani, aka kai shi kotu, alƙali bai ce a kashe shi ba, sai ya dawo shi bai samu natsuwa ba tunda ba a yi masa shari'ar da ta dace da karatun da kai yanzu ba, karantarwa musulunci. Ko kuma mutum ya yi zina babu wanda ya gan shi, alhalin ya taɓa aure, ko an kama shi ko ba a kama shi, misali an kai shi kotu aka sake shi, ya dawo bai samu natsuwa ba. Ire-iren waɗannan me za su yi tunda yanzu ba shari'ar musulunci ake yi, me za su yi don su wanke kansu?
To alhamdulillah, da farko abin da ya kamata a sani game da dokokin shari'a musulunci, ba dokoki ne da ba koyaushe ake zartar da su ba, kuma zartarwa ba ita ce babban makasudin shari'a ba.
Na'am.
Babban makasudi shine samar da razani cikin mutane su ji tsoron keta doka.
A
Idan ka san a razanar, Eh, saboda haka idan kai abu ba a kama ka ba, to shari'a ba ta ce ka kawo kanka ba.
ba su tsoro. Na'am. Na'am.
Wata rana wani ya bugo ma Sheikh Abdulaziz bin Baz waya, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Ya ce ya yi zina lokacin da yake karatu a ƙasan Turai.
Na'am.
Sai ce ka rufa wa kanka asiri, ka je ka tuba tsakaninka da Allah. Sai ce gafarta malam, haddin Ubangiji nake so a tsaye da mai. Sai ce mishi ana ufti ka bi ilmi. Ina maka fatawa ta ilimi ne ba ta jahilci ba.
Na'am.
Tunda Allah ya rufa ma asiri, ka je ka rufa ma kanka asiri.
Na'am.
Saboda haka matuƙar abu bai riga ya kai hannun hukuma ba, ga shari'a musulunci wannan dokar ba ta hau ba.
Na'am.
Idan ya riga ya kai hannun hukuma kuma, shari'a ita aka ba da izinin ta zartar.
In Allah ya taimaki mutum an zartar da shi, an tsarkake shi. Idan ba a zartar ba, shi ba laifinsa ba ne ba, sai je ya ta tuba. Game da kisasi, ba fa kawai da zarar an kisa ake kisasi ba.
Na'am.
Duk abin da kaga shari'a musulunci ta tsara, wato yana da matakai, akwai procedures da ake bi.
Na'am.
Idan mutum ya yi kisa, na farko za a tantance, a yi bincike ya kisan nan ya kasance.
Na'am.
Ganganci ne zalla ko akwai kuskure ciki? Idan ganganci ne zalla, to abu na farko za a nemi masu alhakin jinin, masu alhakin shi wanda aka kashe.
Na'am. Na'am.
Idan su 50 ne ko 40 ko 10 ko 7, ɗaya ce ya yafi haƙƙinsa na jinin, to kisa ya faɗi.
Na'am. Dangin wanda aka kashe kenan.
Dangi masu haƙƙi, magadan shi, ‘ya'yan shi da ‘yan uwan shi, eh, in su nawa ne, guda ya ce ya yafe nasa ɓangare na jini, to 49 ba su da yadda za su yi, sai su dawo su haɗu da na 50 ɗin nan, sai a yi diya,
Na'am. In su 50 ne misali. Na'am.
sai a biya kuɗi.
Ko da su sun so a kashe.
A ko 49 na so, tunda akwai guda, jinin bai rabuwa, ko rai ana raba shi?
Na'am.
Rayuwa ce guda ɗaya, aka ce mutum 50 yanzu suke da ikonta. Ya guda ce ni na yafe na haƙƙi, a bani diya.
Na'am.
49 ba yadda za a yi, sai dai su yi haƙuri su karɓi diya.
Na'am.
Ka fahimta? So da haka shi ma zartar da kisasin wahala ne da shi. Ana samu, na san cases da dama a Saudiya yake so ana kisasin, waɗanda sai an jira, kamar idan mutum ya bar yaro wanda bai balaga ba, ko jariri ne, sai an jira sai da ya balaga, saboda shi ba wanda zai iya faɗin ra'ayinsa.
Na'am.
Na san wani kes da daɗewa.
Kuma shi ma daga cikin magada.
Yana cikin magada ƙwarai kuwa.
Don haka dole a jira shi ya girma.
Dole a jira sai ya balaga.
Na'am.
Sai a ta tsare wannan ɗin gidan yari, ana ba shi abinci, ana karantar da shi Ƙur'ani, har ran da wannan ya girma sai a tambaye shi. Na san kes ɗin yara ƙanana da aka kashe ubansu, sai da aka shekara 10 sha wani abu. Wannan mutumin da ya kisan ya zama ustazu, ya haddace Ƙur'ani, ya zama gaba ɗaya alheri ne a gidan yarin da yake.
Na'am.
Labarin sai ya yaɗu lokacin kisa ya yi, ‘yan uwan wanda aka kashe suka yi tsaye suka ci yaran nan kada su yafe. Wani attajiri ya fito ya sa riyal miliyan 1, wani ya ƙara miliyan 1, sai da aka yi riyal miliyan 4. Ga kuɗin mu na yanzu fakan kuɗi ne manya fa.
Sosai.
Don miliyan 4 ka buga ta sau wajen 90. Kai kaga wajen miliyan 100 nawa?
Lalle.
Wajen miliyan 360. Miliyan 360 na naira. Aka ce gashi nan an ba su a matsayin diya su yafe ma wannan bawan Allah. Suka ce wallahi ba su yafe.
Sai an kashe shi.
Eh, sai da aka zo farfajiyan kisa. An gama duk abin da ake yi. Daman galibi irin wannan kisa sai ta baya ake yi, yanka guda ne pat.
Ta baya ake yanka.
Eh, sai aka turo wani ƙaramin yaro ya zo ya riƙe hannunsa. Sai dakata, akwai magana. Dole ya dakata.
Ya riƙe hannun wani.
Eh, ya riƙe hannun wanda zai yi tsarin.
Na'am.
Ya ce a dakata, akwai magana. Menene magana? Suka ce yanzu mun yafe masa, mun ba mu son ko sisin kwabo. Da muna son mu gudu, muna da haƙƙi.
Allahu akbar.
To kaga kana ta magana musulunci ya ce a kashe, akwai procedures, akwai abubuwan da sai an bi su.
Na'am.
In ma zina ce misali, kafin a tabbatar da ita da wahala. Sata ma haka. Mutumin da ya zo ya aje motar sa bakin kasuwa aka sace ba za a yanka hannun ɓarawon da ya ɗauke ta. Haka wadda ta shanya tufafinta ta bayan katanga. Sannan kafin ma a yanka hannun sai an cimma wani haddi, sai kuɗin ya kai kaza, sai ka ajiye abin ka adana shi inda ya kamata. Ƙanin ka wanda yake shiga ɗaki, kai shiga ɗaki kai ɗauki kuɗi, kai daman yana da makullin ɗaki, shi ba ba a yanke masa hannu. So akwai dokoki da ƙa'idodi, ba wai haka ɗai shari'a kawai ke abin nan ba. Razani ake so ka san ana yanka hannu, kai hattara ka ji tsoro.
To aka maka da kake magana cewa sai an yi dogon bincike an duba kowane kusurwa na abin kafin a zartar da hukunci. To idan misali mace ce ta kai ga yin zina, kuma ko da aka tambaye ta ce ai mijinta ne shekara 5, 6 bai kusance ta ba, ita kuma ta kasa haƙura har ta shiga ga wannan zinan, zai iya zama shi ma kariya ga zina da ta yi?
Ba zai zama kariya ba. Ai shari'a ta ba ta mafita. Duk lokacin da namiji ya wuce wata 4 bai sadu da iyalinsa ba ta hakkinta na kwanciyar aure ba, tana da hakkin ta kai ƙararsa, kuma akan wannan ana iya raba auren. To sai ta zauna ta haƙuri har ya cuta mata, to dan kuma zai zama uzuri?
Na'am.
Zai zama uzuri ba. Amma da cewa ta tilasta ta akai, to kuma sai a karɓi magana.
Na'am.
Sai a karɓi magana. Kuma ba sai an ce ta kawo shaida ba. Ita kawai tilasta ta akai shi kenan.
Shari'a wato ba so take a ta kashewa din da tsayar da haddodin ba, so take dai dokoki ya zan suna nan ana aiki da su, mutane na jin tsoron su, suna barin laifin. Barin laifin shine makasudi, ba zartar da hukuncin.
To alhamdulillah, jama'a kuna tare da mu ne a cikin shirin majalisin malamai, kuma kamar yadda na faɗa muna tare da a Sheikh Dr. Mansur Ibrahim a Sokoto daga jihar Sokoto, wanda ya zo ya mana wannan karatu. Kuma in Allah so ya malam zai gabatar da muhadara a ranar Lahadi ƙarfe 10 na safe a babban masallacin Juma'a na Kabala. Insha Allah malam zai gabatar da muhadara. Wannan muhadara ta maza ne, muhadara ce ta maza zalla wacce take da munasaba da ɗaurin auren da aka yi na wani ɗan uwa da za a ɗaura masa aure insha Allah ran Asabar. Sannan Lahadi malam ya gabatar da muhadara bayan ɗaurin aure, wato washe garin ɗaurin aure insha Allah. Kuma wanda za su bugo waya da Allah in an bugo a rage rediyo kuma a nisanta da akwatin talabijin ko rediyo don mu ji tambayar da za a yi malam ya ba da amsa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Abdulrahman da kai da babban malamin mu, barkan ku da wannan lokaci, barkan ku da wannan majalisi mai albarka. Sunana Ahmad Gata, kuma ina kiran waya daga nan baban nan Abu Plaza a kasuwan Bacci.
Na'am.
Kuma Allah Ubangiji ya saka alkhairi, ba za mu gushe ba wannan makaranta tamu, ba za mu gushe ba illa mu ne mata addu'a dare da rana. Saboda ilmantarwa da faɗakarwa da nisantar da mu da ake yi zuwa ga hanyoyi masu tsira.
Na'am.
Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Amin.
A to tambaya na a nan shi ne, malam, kamar yadda malam yi magana akan idan mutum ko a misali ya buge mutum a kan hanya, to kuma sai ya ɗauki wannan bawan Allah sai kai shi wajen likitoci aka yi mai iya abin da zai iya yi, daga baya zai wuce kuma guri ba suna tare ba. Malam, daga baya wannan mutum ya zo ya rasu, shi kuma wannan wanda ya buge shi malam ba sa tare. Yaya hukuncin wannan mutumin zai iya zama a gobe kiyama? Wannan shine tambaya na, kuma na gode da wannan dama da aka bani. Ahmad Gata, ku tashi lafiya.
To mun gode Ahmad Gata. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Na'am, da muke magana?
Malam Abdulrahman, barka da dare.
Na'am, barka da.
Ina tare da Lawan Ladan Udra.
Na'am, Lawal, muna jin
To alhamdulillah, ina ga babban malamin barka da zuwa, kuma yadda ya zo lafiya Allah sa ya gama dukkan karatuttukan da zai iya koma gida lafiya.
Amin amin.
Tambayar da nake da shi shine a nan ita ce.
Na'am.
To da yawa za a yi kasance wani lokaci accident zai faru a samu rasa rayuka a cikin shi.
Na'am.
Wani lokacin za ka tarar da shi kanshi direba ba laifin shi ba ne, amma laifin ƙarfen da yake ɗauke da shi ne. Ma'ana misali tayar shi ba ta da kyau, kuma an tabbatar mai da wannan tayar, hukumomin da suke duba lafiyar abin hawa sun faɗi ma wannan tayar ta ce canza taya ba ta da inganci. To halin hakan bai yiwu ba. Allah ya kaddaro da wata sanadiyyar haɗari ta sanadiyyar lalace wannan taya ta kai ga mutuwar wani. To shin a nan yana da laifi wajen wannan rasa rayukan wannan ba Allah ko da shi? Da ba za ku tashi lafiya, Lawan Ladan Uba.
To mun gode ƙwarai Malam Lawal. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, da muke magana? Wa alaikum assalam, da muke magana?
Magana da Ummu Gasa.
Na'am.
Ina magana da Ummu Ibrahim Gasa.
Me tambayar ki?
Malam, yanzu kamar mutum ne yana tuƙi haka.
Na'am.
To sai tura wani haka. Sai mota ta yi tashi.
Na'am.
To me matsayin shi a ranar gobe kiyama a wurin Allah?
Yana tuƙi ya tura wani mutumin ne ya hawo kan titi ko shi direban ne ya bi shi ya buge?
A'a, tana tafiya sai ta ture shi.
Eh.
To sai wata motar ba ta taka shi ba, sai wani motar sai ta taka shi.
To. Malam zai amsa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da aiki, barka da ƙoƙari.
Na'am, barka da muke magana?
Alhamdulillah, sunana Ɗayyabu, da na kira ka daga cikin garin Mahuta.
To Ɗayyabu, muna jin ka.
Tayyabu, muna jin ka. Tayyabu, kana jin mu?
Ina da nake son kuma malam.
Na'am.
Kamar misali mutum ne yana tuka mota haka.
Na'am.
Ya zo suka sami accident haka har ya ji wani ciwo. Aka kai shi asibiti.
Na'am.
An kai shi asibiti. Sai ba da kuɗin magunguna haka sai sallame aka sallame shi ya koma gida. Bayan ya koma gida da daɗewa bayan wata 3 haka baya ko wata 4. Ne ya haɗu da ɗan uwan wannan mutumin sai ya ce mashi wannan mutumin ba ya riga ya rasu. Yanzu dole da sai mutum ya yi azumi kuma ya ji labarin mutumin nan da baya. Abu kamar da nake son ma wannan kenan.
To malam zai amsa.
Allah ya mai da shi gida lafiya.
To amin amin. Assalamu alaikum.
Kuma salam. Malam Abdulrahman, barka da dare, barka da aiki.
Da muke
Kuma ina wa malam barka da zuwa.
Na'am, muna amsa, da muke magana.
Suna na Uwa da Sabon Kawo.
Na'am, me tambayar ki?
To tambaya da nake so in wa malam, kamar yara ne wanda ba su balaga ba, 'yan shekara 10 10 haka, ɗaya zai kai 12. Sai tsautsayi ya fara suka yi faɗa.
Na'am.
Ɗaya ɗauko ɗaya, ba a sani da yaro ya zai ɗauko ba da kuɗi ya kashe ɗaya yaron. To wannan yaron shi ma ya halatta a kashe shi yadda ya kashe wannan yaro, ko ya wani hukunci kamata a kai? Shi ne nake tambayar malam ya ƙara mana bayani a kai. Da fatan malam zai koma gida lafiya. Na gode, a tashi lafiya daga Uwa da Sabon Kawo.
To mun gode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Allah ya kamara ya ƙoƙari ya aiki.
Alhamdulillah, da wa muke magana?
Sunana Usman daga Bama Cross a Wari.
To muna jin ka Usman, me tambayar ka?
Ina da tambaya biyu a wajen malam idan za a ba da dama.
A ɗaya za ka yi Usman, ka yi haƙuri.
Ana gane da malam ne hukuncin mutumin da zai yi zina a matsayin yana samari?
To
A hukunci a musulunci me ya hukuncin da ya kamata a mai matsayin yana musulmi ya zina yana samari wanda bai taɓa aure ba? Ne ke ba malam tambaya da fatan malam zai kuma lafiya.
To malam zai amsa. To Allah ya sa malam zai amsa insha Allah. To akramakallahu, Ahmad Gata ya ce mutum ne ya buge mutum ya rasu, amma ba sa tare da wanda ya buge shi ɗin. Mai hukuncinsa?
Gaskiya tun da ya tambayar ban fahimta ba, kuma ina so in ji hankali yan uwa cewa mun yi karatu ne kan darajar ɗan adam.
Amma duk sun yi tambaya kan hududi.
Maganar kisasi ta zo ƙarshe. Ta zo ƙarshe ne.
Duk sun kan hududi.
Yana da kyau a yawa a karkatar da akalar tambayoyi ga abin da aka yi karatu a kansa. Ban fahimci tambayar ba gaskiya.
Na'am.
In kai ka fahimta sai kai, ni ban fahimta.
Abin da kawai ya faɗa ke nima na rubuta.
Ni ban gane ba.
Eh, kila zuwa in ya bugo, kila ya sami ya ƙara buɗa mana.
Ko kuma kila ta yi kama da ta wasu da suka tambaya daga baya, eh, cewa mutumin ya rasu ne daga bisani.
Eh, akwai tambayar da na fahimta.
Wannan kuma za mu zo kanta.
Na'am, to shi Lawal Ladan ya ce, Lawal Ladan Uda ya ce idan hatsari ya faru, laifin direba ne ko ba laifin direba ba ne idan har motar direban tayar ta ba ta da kyau kuma an gaya masa bai gyara ba, hatsari ya faru, to laifin nawa ne?
A shi kusan malamin ya riga ya yi bayanin laifin direba ne, ko ba haka ba?
Na'am.
Kawai dai yana so mu tabbatar ne. Abin da zan ce a nan shine hukumomin kiyaye haɗurra na duniya suna faɗi cewa kashi 9 cikin 10 na hatsuran da ake yi laifin ɗan adam ne.
Na'am. Na'am.
Kashi 1 ne yake ƙaddarar Allah ce zalla. Kuma a cikin ƙaddarar Allah ɗin ma ana iya samun laifin ɗan adam.
Na'am.
Abin da ƙaddarar Allah zalla, misali kana cikin tafiya kai guguwa ta taso. To nan akwai abin da ya kamata ka yi. Na farko ya kamata ka kunna fitila. Na biyu ya kamata ka sa waiver.
Mm.
Na uku in akwai wurin faki ya kamata ka yi faki. In duk ka ɗau waɗannan matakan duk da haka guguwa ta ja wata mota ta haɗa don kaga wannan ƙaddarar Allah ce.
Na'am.
Ko kuma ruwan sama mai ƙarfi ba inda za ka je.
Na'am.
Kaga duk wannan ƙaddarar Allah ce.
Mm.
Amma galibin haɗurranmu ko dai rashin lafiyar titi, ko rashin lafiyar mota, ko rashin lafiyar ƙwaƙwalwar direba, ko rashin mayar da hankali, ko ɗaukuwar wato hankali wajen waya da handset, ga sunan dai da sauransu da sauransu.
Na'am. Mm.
To ga ƙa'idar shari'a musulunci idan hatsari ya faru, su hukumomin kiyaye hatsura su aka koya ma sanin yanayin yadda laifi yake, su ya kamata zo su yi awo, su yi bincike sai su faɗi. Kaga yanzu a ƙasar Saudiya misali da yake ana ɗabbaka shari'a musulunci, idan mutum ya accident ya buge wani, yan Road safety za su zo su auna, sai su ce to gaskiya wannan ba laifin direba ba ne.
Mm.
Saboda na farko dai da rana ne yana ganin motar, ko kuma da dare ne amma ya kunna fitila.
Mm. Na'am.
Ka gane?
Mm.
Na biyu, bai tsallaka inda ake tsallakawa ba. Na uku, direban yana gudu daidai irin gudun da doka ta yi tanadi. Na huɗu, duk dai a zazzano sai a ce laifin wanda aka kashe ne, don haka ba diya.
Na'am.
Ko kuma a ce gaba ɗaya wanda aka kashe baya da laifi, ya tsallaka inda doka ta yi ya tsallaka. Da dare ne direba bai kunna fitila ba, ya lalubo birki babu birki, shi ya bari ta ya ta lalace. Ka gane? Ko dai ko kuma a ce 50-50.
Na'am.
Laifinka 40 ne, na direba 60 ne, laifinka 30 ne, na direba 70 ne, haka dai. To kaga duk waɗannan mu yanzu suna da wahala gare mu, saboda gaba ɗaya ma da kisasi da diyyar ba a ba su ƙarfi a wajejen mu ba.
Mm.
Sai a ce an bar ma Allah. Kun bar ma Allah din ba daidai ba ne.
Na'am.
Domin inda duk ba a yin waɗannan, kaga diya fa dangi ke biya gaba ɗaya.
Na'am.
Mutum in yayi kisan kuskure, ta tabbata kuskure ne, ko kuma na ganganci aka yafe masa kisa, zai biya diya. Wannan diya ba shi kaɗai zai biya ba, babansa yana ciki, ƴan uwan babansa suna ciki, nasa ƴan uwa suna ciki, ƴaƴansa suna ciki, zuri'a banu gidansu gaba ɗaya za su saboda kuɗi ne masu yawa. Kaga yanzu diya ta sama miliyan 40 na naira. To kaga in ba babban mai hali ba ne, na ga miliyan 40, sai a ce duk da gwaggonsa sai ta ba da 50,000.
Kowa ya kawo nashi.
Kowa duk zuri a gidansu, sannan hukuma za ta yi tsaye ta tabbata an amsa. To kaga gobe da an ga yaro na gudu da mota sai a riƙe shi, sai a ma ƙwace motar, saboda kai ya jawo mutane bala'i.
To amma kada makalla, ai duk yanda aka yi wani gidan miliyan 40 ba za ta fito ba.
In dai doka tana aiki za ta fito. Ai hukuma na iya biyan diyar ta kasa musu, kuma daman ba su ba shekara ɗaya ake biya ba.
Na'am.
Ana biya shekara 3, shekara 6, shekara 9, shekara 12.
Ba a cikin shekara ɗaya.
Kwarai da gaske.
Za a ɗauki shekaru.
Masu albashi a cire cikin albashinsu, yan kasuwa a tilasta su ga bankin da za su rinka biya. Ai in dai doka na aiki wannan duk bai sauƙi, duk Saudiya ana yi, ai ko Saudiya akwai talakawa.
Na'am.
Amma in ta kama biyan diya dole sai gidan nan sun biya.
Na'am. Duk wanda ya kai ga cin gado zai biya diya.
Eh, zai biya diya.
Na'am.
Akwai wanda ba su ma gado amma suna ci. Yanzu misali in mutum na da yan uwa kuma yana da uba, kaga yan uwan ba su gadon shi, amma in yayi kisan kai suna ci masu biyan diya.
Mm. Mm.
Saboda me? Saboda shari'a so take duk a taro a hana mutane yin kisan kai.
Mm.
In ka san kai ma in yayi kisan zai shafe ka, to ba za ka ba shi dama ba, za ka hana shi.
Na'am. Na'am. To haka makala mun dawo ga tambayar Ahmed Gata, in na fahimce ta da kyau, kamar ya ce idan mutum in direba ya buge mutum daga baya sai ya rasu, sannan ba sa tare da shi direban, sai ya samu labarin rasuwan nasa.
Zai bincika ne wannan accident shine dalilin mutuwarsa. Idan shine, to fa akwai kafara a kansa, don ka san maganar diya daban, maganar kafara daban.
Mm.
Ko da ƴan uwansa sun yafe, wanda ya kamata ya je nemi yafiyarsu, to ko da sun yafe akwai kafara, akwai haƙƙin Ubangiji.
Na'am. Mm. Mm.
Dole ne ɗaya ta bawa, yanzu da yake ba a samun bawa sai ya yi azumi 60.
Na'am. Shi wannan diya ko an yafe diya shi a azumi?
A wannan haƙƙin ai Ubangiji shi halitta shi, yana da nasa haƙƙi a kanka.
Akwai na jama'a, akwai na Allah.
Akwai na su kuma magadan shi suna da. Za ga misali ƴaƴansu ka raba su, ƴaƴansa ka raba su da mai ba su abinci.
Na'am. Mm. Lallai an karrama ɗan adam tunda har aka ɗaura akwai haƙƙin Allah, akwai haƙƙin jama'a a kai.
Yawwa, an karama ƙwarai da ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, duk kai kaɗai.
Na'am. Na'am.
Kuma wannan da musulmi da wanda ba musulmi ba.
Na'am.
Misali musulmi in ya buge kirista bisa kuskure, duk wannan sai yayi azumin nan 60.
Na'am. Na'am.
Sannan sai ya biya diyya in ba ya fi masa kai ba. Duk wannan yana nan cikin suratul ma'ida cikin alqur'ani.
Na'am. Zai ba dangin shi mamaci.
Kwarai da gaske, ai ka'ida ita ce doka za ta nemo ai.
Na'am.
Gwamnati za ta ce kawo. In ka ce babu, ta ce ƙarya ne, a sai da gidanka da wuri kaza, a sai da motarka, babanka shi ma a sai da gonar shi ta wuri kaza. Sannan albashinsa a cire 15,000 biyar nan da shekara 10. Ita kuma gwamnati sai ta biya, ita kuma sai ana biyan ta.
Na'am. Gwamnati za ta iya biya daga baya a maida mata a hankali.
Haka ma ake yi, haka duk inda ake shari'a musulunci haka ake yi.
Na'am.
Da zaran kotu ta zartar da biyan diyan nan, an nemi yafiya ba a yafe ba, to gwamnati za ta biya masu haƙƙi.
Mm. Mm. Na'am.
Ita kuma sai ta an so gare ku, a ga wanda za ku kubce ma gwamnati.
Mm. Na ita ba za a yi mata wayo ba.
Ita ba ku yi mata wahala. To ka gani. Duk wannan dai don a darajanta rayuwar ɗan adam. Ke sa Allah ta'ala ce abin nan wa katabna alaihim fi anna nafsa bin nafs, ba wannan ayar ba. Annahu man qatala nafsan bighairi nafsin min ajli dhalika katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a.
Mm.
Kaga suna kace nafsan bighairi nafsin, wanda ya kashe rai ba wai don fansan wani rai ba ne, a kawai ya kashe rai, Allah ya ce kamar duk ya kashe mutanen duniya.
Mm. Mm.
Ran ɗan adam girma gare shi.
Sai makalla, me bambancin kisan ganganci da kisan kuma da gangan a wajen hukunci?
To wannan kuma wata Hausa ce kila ta rage zai ce.
Bambancin kisan ganganci da kuma kisan kuskure da ke so in ce. Na ganganci da kuma na kuskure.
To wannan alƙalai za su duba, don akwai qatlul amd, akwai qatlul khata, akwai shibhul amd, akwai amdul amd. Wato kashi kashi ne, mataki mataki ne. Yanzu misali, aboki da aboki sun yi fada, sai ya ɗauko ƙarfe ya watsa masa. Za a yi la'akari da shin daman ƙarfin irin wanda in an bugi mutum yana mutuwa ne. Amma malami da ɗan makaranta sai masa bulala, bisa kaddara sai ya mutu, kaga bulala ba ta kisa. Ka fahimta?
Na'am.
San ana diba shin kisan yayi niyya, sannan da abin da ke kisa yayi amfani ko abin da ba wanda ke kisa ba. Duk ana la'akari da waɗannan.
Duk sai an duba.
Akwai abin da ke ce mulabasat ga hukuncin alƙalai, wannan abubuwan kotu ke yin su, ba na fatawa ba ne.
Na'am. Na'am.
So in ya faru, alƙali shi zai zo ya bincike da shi zai faɗi cewa ga matsayin abin da ya ga abin da shari'a ta ce.
To Umi daga Rigasa ta ce direban da ya ture mutum bai mutu ba, sai can wata mota kuma ta zo ta hau kan shi. Cikin su waye hukunci hau kansa? Wanda ya ture shi ya kaɗo ma wannan motar, ko ita motar ta zo ta ture shi ta kashe shi?
Wannan ita ce ƙadiyan da malam usul fiqh ke ce ma al-mutasabbib wal mubashir, da wanda ya jawo da wanda ya yi.
Na'am. Na'am.
Kai ka jawo wayar wuta sai ka kwalɗe ta, ka cire ta daga sai ka ajiye, sai wani zai ɗauka ya sa ma wani.
Na'am.
Kaga asali kai ne sababi, shi kuma shi ne mubashir. Shi ma da hukunci hukunci da gaskiya da galibi sai an zo wurin alƙali shi zai gano shin hukunci zai faɗa kan mubashir ne ko kuma misali magani mace ta siyo na ɓera sai ta ajiye, yadda ba ta sani ba sai ta ɗauka ta yi tsammanin maganin mura ne sai ta bawa ƙaninta.
Na'am.
Kaga wannan ita ta jawo wannan ita. Duk wannan abubuwan sai an zo wurin alƙali, saboda akwai lokacin da mutasabbib shi hukunci ke faɗa ba, akwai lokacin da mubashir shi hukunci ke faɗa ba, ya danganta ga mulabasa, sai dogon bincike aka.
Sai an yi dogon bincike. Na'am. To a Ɗayibu ya ce mutumin da ya ture mutum ya ji ciwo, yana nan yana jinya yana jinya, can bayan wani lokaci kuma sai aka ce da shi ya rasu, akwai azumi a kansa?
Shi ma zai bincika wannan hatsarin shi ne dalili, don ko babu hatsari akan mutu, kuma ajali na iya cimma mutu. Idan likita ya tabbatar maka wannan ne ya bi shi har ya mutu, ko bayan shekara ɗaya ne za ka yi azumi, kuma in an buƙaci biya za ka biya.
Na'am.
Amma idan ba shi ba ne, wani abu ne daban ya taso, misali a ƙafa ka ji masa ciwo, can kuma sai wani ciwon ƙirji ya taso masa ko ciwon ciki wanda bai da alaƙa da hatsarin, kaga an san wani ajali ne ya zo mishi ya kashe shi.
To uwa ta ce yara ne suke faɗa ɗan shekara 10 da kuma 12 har ɗaya ya kashe guda. Akwai hukunci a kansu?
Wannan shi ma sai an je kotu.
Na'am. Sai Usman da ya ce mai hukuncin mutumin da ya zina ba shi da aure a shari'a?
To asali dama mazinaci wanda bai da aure Allah ya faɗe su a farko suratul Nur. Zani to zani fajlidu kulla wahidin minhum mi'ata jalda. ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. Bulala ɗari ɗari ne da macen da namijin duka, in dai ba wanda ya aure a cikinsu. Idan kuma ita ta taɓa aure shi bai aure ba, ita za a jefe ta, shi za a yi masa bulala 100. Wala aks. Haka saurayi idan ya yi zina bulala 100 ake masa. A hadisi ya zo da wata garibu am da ɗaurin shekara 1.
Bayan bulala ɗari kuma ga.
Bayan an masa bulala 100 kuma ya yi kurkuku na shekara 1. To in ya fito ya tsare mutuncin 'ya'yan mutane.
To akan makalla mun koma kan maudu'inmu na darajar ɗan adam. Akan makalla wasu lokuta shi kanshi ɗan adam ɗin wasu na cewa shi ma kanshi yana da ƙarancin sanin darajar da Allah ya masa.
Da shakka.
Me malam zai ce game da wannan? Kuma akwai haƙƙin da Allah ya ɗora masa na wajibcin cewa shi ma ya san darajar da Allah ya masa?
Ya ƙwarai da gaske, ai duk ayoyi da nasoshi da muka kawo suna nuna cewa Ubangiji yana jan hankalin ɗan ya fahimci fa shine daraja ne, shine shugaban wannan duniya, shi ke gudanar da ita. Saboda haka ya bi Allah, ya bi dokokin Allah, ya san matsayinsa, ya kuma kare martabarsa. Kaga misali rayuwarka kanta amana ce aka baka, wala taqtulu anfusakum. Akwai kace ni ba zan ci abinci ba, zan yaji aiki jin abinci da kwana 40 har mutuwa ta zo ta ci baka. Ubangiji zai maka hukunci akan ka azabta rayuwarka. Kaga kenan Darajojin da Allah ya ba wa ɗan adam yana buƙatar ɗan adam ɗin ya san da su kuma ya ƙoƙari ya kare martabar su.
A malam, kayi magana kace babu lokaci, da lokaci da ka duba darajojin da Allah ya yi masu rauni, musamman mata da 'ya'ya da kuma marayu. Ban sani ba ko malam zai tattaɓa ko da minti ɗaya a kansu.
Wato in ka kalli yanayin duniyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya isko, zaka iske mai ƙarfi shi yake morewa. Almulku liman qahar. In kana da ƙarfi zaka yi ƙwace, in kana da ƙarfi zaka yi yaƙi, in kana da ƙarfi zaka bautar, ka yadda kake so. Ka zo ka farma mutum ka kashe shi, ka ɗauki matarsa a matsayin baiwa gare ka, ka ɗauki 'ya'yansa ka je kasuwa ka sayar. Duk waɗannan addinin musulunci ya zo ya samu musu 'yancinsu. To wannan matsala ce babba wadda a gani na yana da kyau a ware mata lokaci, musamman matsalar mata da haƙoƙansu. Ya kamata a samu masu awa ta kansu da za a fayyace su da irin wato darajojin da Allah ya ba su, da irin yadda ma mu a ƙasar Hausa misali muke kallon mace da ba haka yake ba. Har malamanmu yan lokaci da suke duba nasoshin Alƙur'ani suna fassara su, ya kana inna kai da kunna azim, shikenan mata sun fi kowa makirci. Allah ba haka take nufi ba. Asalin magana ma ba wai Allah ya magana ba, labari ne ke bayarwa cewa wani mutum wanda kafiri ne ya faɗi wannan maganar. Shi kuma hankalinsa ya tashi ya ga makircin da aka kulla masa. Alhalin a wannan suran ma inda wannan aya take, suratu Yusuf, makirci makircin maza da an ka kawo ninkin barinkin na mata ne. Su mata duk makircin su don soyayya ne. Shi ko namiji in ya kulla sharri ya kulla makirci za a mutu ko a sha azaba. A suratu Yusuf da ya kai wannan magana. To makirci nawa ne ƴan uwan Yusuf suka kulla masa? Suka yi ma babansa dabara, suka yi rantsuwa, suka yi alkawari, suka ɗauki amana, suka ce duk suka karya alkawari, suka ci amana, suka yi ƙarya, suka jefa shi rijiya, suka dake shi. Gobe sai suka ɗauko shi, suka fitar da, suka sayar da shi a matsayin bawa, suka dawo suna kukan ƙarya. Duk wannan makircin Zaliha ya fi shi. To kaga wato mu kanmu a ƙasar Hausa akwai yadda ya kamata mu fahimci mace ba yadda muke fahimta ta ba. Haka ina ganin wannan darasi ne mai zaman kansa, wata rana sai a samu dama a yi.
To akan maka lawo ka yi bayanin cewa ita mace ne tana da daraja, musamman musulunci ya lulluɓe shi darajar da Allah ya bata. Amma kuma shi musulunci ya ce a ɗan buge ta.
Idan musulunci ya aje ta ne matsayinta na hakika ne, domin Allah ta'ala shi ya namiji shi ya mace, kuma ya faɗi cewa ya ɗora maza akan mata. To idan ba a ba mazan iko ba, to matan ba za su yi biyayya ba. To amma kamar yadda ka faɗa, maganan bugu ai ta zo da ƙaidinta, cewa ba bugu na jin ciwo ba, bugu na nuna mata kamar an raina ta, wannan ya sa ta karaya, ta yi ɗa'a, ta yi biyayya, ko ba haka ba? Sannan a ina Allah ta'ala ta ina af'alakum fala tabghu alayhinna sabila. Ba haka tana biye tana ko a'a, akwai hudud, akwai iyakoki inda aka ce ai wannan. Ita ma ai an tabbatar maka mutunci mai cikakken ci wanda a da ɗaya ake a da ko gado ba a wata da ba ɗauke ta mutum ba. To yanzu musulunci ya ce mutum ce kuma cikakken mutum a wurin Allah ba ku da bambanci. Ba zan yi salati a ban lada goma mata ta yi a bata biyar ba, ko ana yi? Ba zan yi sallar azhar a bani lada sama da wadda ake ba mata ta idan ta ba zai yi ba. Bil aksi ma an ɗauke musu wasu abubuwa da ake ganin suna da nauyi gare su, kuma an ba su ladar. Sallar da zan yi a jam'i masallaci sai na tattaka na je ko ana ruwan sama na yi sallah, ladar da zaba ne ita zaba mata ta shiga ƙuryar ɗakin ta yi
a cikin ɗakin kuma ita kaɗai
ƙwarai da gaske, sosai ita kaɗai. To musulunci ya la'akari kowa ya aje shi wurin sa, wannan shi ne adalci. Amma ka ce duka haɗa kowa da kowa kai musu bugun ɗin kaɗai, kaga akwai matsala.
Na to Allah ya sauke. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Abdulrahman, ina yi ma barka da aiki.
Na'am, barka da yi.
Ina yi malam barka da zuwa.
Na'am, muna sauraro.
Alhamdulillah, kana magana ne da Aminu mai gida daga nan da ake dogo kan tsaya na ke sarki.
To Aminu mai gida, muna jin ka.
Mun ji karatun da malam Allah Ubangiji ya saka da malam da alkhairi a kan wannan karatun da ya mana.
Amin amin.
Gaskiya sai tambayar da ya kamata in yi, ta taɓo
Malam Abdulrahman, sannan kuma an uwa muku gawa su ma sun kira sun yi wannan tambaya.
Na'am.
Na zo dole in yi ma malam fata alkhairi akan wannan karatu da ya mana. Allah Ubangiji ya saka mai da alkhairi.
To amin, Malam Aminu.
Malam Abdulrahman, na gode, ka tashi lafiya.
To mun gode, Malam Aminu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, da wa muke magana?
Alhamdulillah, daga nan cikin garin Rigasa ne. Sunana mai kuɗi da baban Maryam.
To muna jin ka, mai kuɗi tela.
Alhamdulillah, gaskiya mun ji maudu'i, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
To a tambaya na a nan shi.
Na'am. Mai kuɗi, kana jin mu? Mai kuɗi, kana jin mu? Yana jin kamar layinka ya tsinke, mai kuɗi. Ko muna tare? To ya haƙuri, mai kuɗi, layinka ya tsinke. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Lafiya lau, da wa muke magana?
Maryam ce daga Maraba.
To muna jin ki, me tambayar ki?
Ina malam fatan alkhairi, yanda ya zo lafiya Allah Ubangiji ya mai da shi gida lafiya.
Amin amin, mun gode.
Fatan za a tashi lafiya.
To mun gode. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Barka da
Yau barka da muke magana?
Malam, barka da zuwa.
Na'am, da muke magana?
Tambaya ta ba.
Da wa muke magana?
Muhammad Nasir.
To Muhammad Nasir, muna jin ka.
Na'am. Ana kamar mutum ne ya hau doki sai su kwano shi kuma ya yi ya tsaya ya tsayawa sai ya shiga cikin jama'a. Ya kasance ya tattaka mutane waɗansu an saura su daga ciki. Ya ja linzami, ya ja linzami, ya ki tsayawa. To wannan menene hukuncin shi kuma?
Da ya mene me dokin ya yi to?
Dokin ya ki tsayawa, ya ja ya ja linzami, ya ki tsayawa. Ya shiga cikin jama'a ya tattaka mutane. Wannan awalan suka rasu.
Jama'a su kai shi kotu, Malam Abraham, wannan ba sai an jike wannan ba. Jama'a su kai shi kotu, alkali ya bincika ya gano in yana da laifi a hukunta shi, in baya da laifi zai yi firi a kotu. Wannan case, irin wannan cases ba na fatawa bane, kotu ne. Dole a je gurin masu shari'a.
Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ana zuwa man, barka da ƙoƙari, barka da aiki.
Na'am, barka dai.
Ana tare da Alhaji Dajin wani daga cikin wani zama Kaduna.
To Alhaji Danjuma, ina gajiya?
Ina barka da ƙoƙari, barka da wani haka.
Na'am.
Ina babban malami ne, barka da zuwa wannan makaranta mai albarka.
To Alam Gubro.
Wanda ya fi lafiya Allah ya da shi gida lafiya.
Amin amin.
Kuma karantarwa da ya mana, Allah ya sa kowa da mun da muka saurara. Da shi ya karanta mana, Allah ya sa sakamakon mu ko koma aljanna.
Amin.
Zarfi ya sa Allah.
Amin amin.
Ku ba malam nan da ya ba da hannun jari da Alhaji Musa shi. Allah ya tsara a jikin ya kara ɗaukaka shi.
Amin.
Duka abin da malam ya mana ne na dora wato barkun daga farko har yanzu.
Na'am.
Ba da tambaya, iyaka kawai in gode wa mala ya Allah Ubangiji, yadda Allah ba shi ilimi, Allah ya sa ɗan da ya yi yadda ya yi ba Allah ya sa ya yi.
Amin.
Kuma Allah ya sa mu ya Allah ya fara na gode a tashi lafiya.
To mun gode ƙwarai dan zuwan mai dashi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malamai, barkan ku da dare.
Na'am, da wa muke magana?
Jazakumullahu khairan khairan jaza'i. Aisha maman Safwan Askalani.
To Aisha, me tambayar ki?
Na ce malam, kamar mace ce haka tana da ra'ayin ta rinka sa hijabi tana rufe jikinta, amma kuma mijinta bai son tana sawa. To ya kamata ta bi ra'ayin shi ne ita ma ta rinka yafa gyalan ko kuwa ta sa hijabi yadda Allah ya ce?
Shi bai son hijabi sai dai gele?
Eh, shi yana ganin ƙauyenci ne matar shi ta sa hijabi.
To.
Allah ya dace ku lafiya.
To amin, malam zai amsa insha Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na muna godiya, da muke magana? Amin amin.
Ni kuma suna Murtala Kiro, na kira waya daga nan Makera Gasa.
To Malam Murtala, muna jin ka.
Malam, da Allah ina da wasu tambaya ne wacce ta ina tunani akan
A misali, a addinin musulunci akwai siyan bayi da kuma mallakar su tun zamanin da. Sannan kuma a yanzu haka ma akwai wasu sarakunan namu da za a ga suna da bayi wanda suka mallaka. To kuma akwai wata yarjejeniya da aka yi ta majalisar ɗinkin duniya sun ina ganin wurin nan tun ɗaya ko ne ko ne wanda akwai ƙasashe wanda suke na musulunci da kuma wanda ba na musulunci ba. Duka duniya an tsaya an sa hannu a kan cewa babu cinikin bayi, an gama shi an daina. To yaya matsayin wancan abin yake da kuma yanzu misali wancan na musulunci da zuwa musulunci ya amince da cinikin bayi ɗin, ko kuma an zo an yi a sa hannu an yi a duniya gaba ɗaya cewa an yi kansa cinikin bayi. Wancan kansa da aka yi na duniya gaba ɗaya aka yi cinikin bayi, shi ma ya tabbata ya janye wannan ko kuma ya abin ke?
To mun gode ƙwarai Murtala Kero, mun fahimta. Malam zai amsa maka. To mun gode Murtala. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, wani lafiya?
Da ake alau, da muke magana?
Na magana da Umma Aidan Ababa.
Me tambayar ki?
Malam, wata baiwa Allah ce ta sai magani wurin mai ba da magani. To bayan ya sa mata sharuɗa dai, sai ta gane maganin akwai sharri a cikin shi. Akwai alamar sihiri. Kasancewa haka sai ta ce ba za ta sha maganin. Maganin na haihuwa ne. To har ta fara shan maganin, ashe ma tana da ciki. To daga ƙarshe kan wannan mutumin da bata bashi ba, shi ya take cikin shi. A taƙaice dai mutumin kuka ne.
Haƙƙin Haƙƙin kuɗin shi?
Biyan bashin haƙƙin shi ko kuwa ba za ta bashi haƙƙin shi ba, akwai ka'ida da ya sa mata in ta haihu za ta bashi.
To malam zai amsa.
To Allah ya tsare, Allah ya sa malam koma gida lafiya.
To amin amin. To aka maka lahu su Alaji dan zuwa mai adashe da Maryam da mai kuɗi sai da su gaisuwa. Aisha maman Safwan ta ce mace take son su riƙa sa hijabi, amma mijinta kowane lokaci shi kuma ba hijabi yake so su riƙa sakawa ba, sai dai gyale. So mai hukuncin wannan?
Gyale idan kakkaura ne za ta lulluɓe jikinta da shi, baya da ado, ba zai sifaita ta ba, babu illa ya kasance shi. Amma bayanin da take ya nuna shi ba suturan yake so ba, shi fashion yake so.
Ƙauyenci ne, ƙauyenci ne.
Yana ganin umarnin da Allah ya bayar ƙauyanci ne. To idan umarnin Allah ya ci karo da umarnin ɗan adam, ko wane ne shi, umarnin Allah yake ɗauka. Saboda ba damar ta ce za ta yi tsiraici ko ta sanya suturar da shari'a ba ta yarda da ita ba a dalilin mijinta yana so, sai dai ta lura da shi. Idan ya kasa lura, ta shigo da magabata cikin maganar. Amma la ta'atul makhluqin fi ma'siyatillah.
Na'am.
Idan bawa ya ce ka saba ma Allah, kowane ne ba wannan baka nuna.
To alhamdulillah. A Murtala Kero ya ce aka maka lawa game da bayi, har yanzu akwai bayi? Saboda ya ji an ce akwai wata yarjejeniya da aka taɓa yi da Turawa a baya, kuma yarjejeniyar nan ta soke bayi, amma kuma yana ganin wasu daga cikin shugabanninmu suna ikirarin suna da bayi har yanzu. Ya ce amma an ga shari'a har yanzu akwai bayi?
Sai dai na fatan Murtala ke da ya rinka yin tambaya wadda akwai buƙatar ta kuma tana da amfani, kuma wannan shine shiryar magabata.
Na'am.
Da yawa sabbai ka tambaye su abu su ce su ga ba lokacin sa ba ne ko ba buƙatar sa ko kawai dai an yi ne don a wasa kwala ko a holewa wurin fatawa bai dace ba.
Na'am.
Wannan matsalar tun Malam Abubakar Gumi yana da Allah ya kamata masa an yi ta yinta, an yi ta maimaita ta, ni kaina na taɓa tambaya ta.
Na'am.
So ba daidai ne mu ta maimaita irin waɗannan abubuwa ba.
Na'am.
Amma a taƙaice tun da har tambayar ta riga ta shigo, abin da zan ce shine musulunci bai kawo bauta ba. Isko ta yi. Ya tarar da ana yaƙoƙa, kuma in aka yaƙi kowa aka kama ya zama bawa. In fact hanyoyin bauta suna da yawa ko da musulunci ya zo. Da ko bashi ake bin ka, in ya kai wani level sai a ƙwace ka, ka zama bawa.
Mutum bai biya ba.
Ƙwarai da gaske. In aka kama ɓarawo a mai da shi bawa. Ta ko zamanin Annabi Yusuf ana wannan. Qalu jaza'uhu man wujida fi rali fa huwa jaza'u. In aka yi sata aka nema sai aka samu abin gidanka sai a mai da kai bawa. Ka gane? In aka yi yaƙi aka kamo ka ka zama bawa. In wata ƙabila ta kawo farmaki a mai da kai bawa. Idan babanka talauci ya masa yawa, ya je kuma ya mai da kai bawa ya sayar da kai.
Duk musulunci ya kashe waɗannan ya mai ya ce guda ɗaya yarda da shi shine idan ka zo kana faɗa da musulunci aka kama ka, to a mai da kai bawa. Kamar da shi ma musulmi da ya je yaƙi da kafirai in an kama shi ma ya zama bawa. Amma tare da haka, kamar da muka faɗa, musulunci ya ce a matsayinka na mutum an kamo ka kana fursuna, a darajar ka, a baka abinci, a baka sutura, a koya maka addini, a kula da lafiyarka. Sannan idan mutum ya yi zihari aka ce ya ɗiyauta bawa. Idan ya sha azumi ga Ramadan aka ce ya ɗiyaita bawa. Idan ya yi rantsuwa kuma ya dawo ya ga rantsuwan nan ba zai ibinta ba, aka ce aka yi ta kawo hanyoyi na iya. Sannan Allah ce fakku raqaba falakta amal Aqaba wa ma adraka mal Aqaba fakku raqaba. Mai son neman aljanna ya ɗaya bawa. Musulunci yana ta ƙoƙarin a rabu da bautan nan. To da kaga musulunci yana maraba da duk abin da zai sa a ce babu bauta. Wannan yarjejeniyar sadda an kai ta, musulunci ne zai zama mutum na farko da zai sa mata hannu. Amma har yau bisa ga fatawar da malamai da yawa suke, kamar Bin Baz, na ji an taɓa masa fatawa game da bayi, aka ce babu, ya ce a'a, ku aika Mauritania ana samu. Ga lokacin ya ce tsakanin riyal 8,000 zuwa 9,000 zuwa 10,000 zuwa 11,000 ana samu. Har yanzu idan akwai suna nan suna bautar a Najeriya ne ko a Nijar ko a Morocco ko a Mauritania ko a ina ne, idan za ka siyo su ka samu musu da yancin yayi daidai. Abinda Allah ya neme ka dai in kai ƙwarai kuwa, in dai har yanzu bautar suke. Don babban abin da ke raising concern shine can baya da ana ba, don ni yanzu ban ma yadda ana yi ba, ni ban tabbata ana yi ba. Amma can ba za ka ce mata ne ko suke, sai aka yi mace kaɗai ke zama, ina namiji. To amma dai har yau in za a samu wacce tana karɓa sunan bauta, tana bauta, ko namiji ne ko mace, ka biya kuɗin sa ka fanshe shi samu yanci, abin da Allah ya ɗora maka kai.
To alhamdulillah.
Matsala ita ce samu. Shi yasa nace wannan tambayar ba ta dogon amfani, don shi ne tambayar in kace da Allah ga miliyan 2 ya je kama bayi guda biyar, ba zai iya ba, zai iya ba.
Ummu Aitam ta ce wata mace ta je wajen boka ya ba ta maganin da za ta sha saboda ruwa ciki, amma sai in ta haihu za ta biya. To ta zo kuma ta haihu amma ta kasa ɗaukan kuɗin ta je ta ɗaura.
Wato ita Ummu Roman wayo ne take so ta yi wa malamai, ka gane. Allah ya bata haifuwa, ta yadda Allah ya bata, amma kuma kafin ta samu haifuwar ta yi wayo, ta kasa haƙuri, ta je gurin boka, yanzu kuma tana tsoron ba ta son ta biya boka kuɗin da ta yi da shi, kuma Allah ke ba da haifuwa ya bata, ka gane.
Ta je wajen boka. Na, na.
Sannan kuma kila tana gudun in bata ba boka ba, boka ya mata wani sihiri. Sai mu ce mu wannan da mun ba mu cikin ta tun farko, ba wanda ya ce ki je wurin boka, ba wanda ya ce ki ma boka alƙawari, ba wanda ya ce ki kuma boka bai iya yin abin da Allah bai tashi ba. Ba ka san ke da bokanki ku sai da kuka kare, ni ban sani ba.
Jama'a masu kallon da sauraron mu, mun kawo ƙarshen wannan majalisi na yau da muka yi tare da Sheikh Dr. Mansur Ibrahim Sokoto daga jihar Sokoto, wanda ya zo ya mana karatu a kan darajar ɗan adam a mahangar shari'a musulunci. Allah ya saka ma malam da alkhairi. Kuma na yi bayanin cewa malam zai yi karatu na walimar aure ran Lahadi ƙarfe 10 na safe a babban masallacin Juma'a na Kabala Costin insha Allah. Da akwai karatuka da malam zai yi, amma lura da ƙurewar lokaci da kuma kasancewar malam yana fama da mura, so an ɗauke masa tunda bai akwai bai jin daɗi sosai, don haka an ɗauke masa duk inda aka sassan da za a yi wa'azi a yi haƙuri, akwai larura tare da malam, sannan ba a sanar da shi kuma da wuri ba, a yi haƙuri. Wani lokacin Allah ya sa da malam ya shigo da wuri za a sanar da shi, kuma Allah ya ƙara masa lafiya, za a sanar da ku kai. Amma karatunsa na Kabala ran Lahadi ƙarfe 10 na safe shi wannan yana ne, shi ne kaɗai karatun da malam zai insha Allah ta'ala. Da fatan Allah ya ƙara ma malam lafiya. A madadin shi kansa malam da ya zo ya mana wannan karatu na awa 2, muna masa godiya, Allah saka alkhairi. Muna ma Allah ta'ala godiya da ya ba mu ikon yin wannan zama na awa 2 inda malam ya mana karatun da muka amfani da shi da mu da masu kallo da kuma saurare. Don haka a madadin kana da masu kallo da saurare muna ma malam godiya, Allah saka da alkhairi, Allah kuma ya mai da shi gida lafiya. Sannan muna kuma godiya ga wanda yake sa kuɗinsa don ganin wannan shirin yana zuwa doron Alhamis, Alhaji Dr. Yakubu Yashe. Sannan muna kuma godiya ga abokan aiki na, musamman wanda ya sada mu da ku ɓangaren rediyo, Abubakar Aliyu Bukar, Da kuma wanda ya sada mu da ku ɓangaren talabijin Steven, sai Aliyu Makama da ya ɗauki hoton mu har aka gani, da injiniyan mu wanda yake tare da mu Anas, da sauran ma'aikata waɗanda ba ambaci sunansu ba. Jami'in shirin shine Alhaji Abdulmalik Babu Ahmad. Duk a madadinsu, ni da na shirya shirin na kuma gabatar, Abdulrahman Bashir Adam, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.